Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka ƙara tsira da aminci ga fiyayyen halitta annabinka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da kuma sahabbansa da kuma duk waɗanda suka bi tafarkin tsira har izuwa ranar ƙarshe. Addu'a ta har kullum ga mahaifana, jigona. Fatana, ya Allah, ka yafe musu laifukansu, halinsu na gari kuma ka sa ya bi su har cikin makwancinsu. ‘Yan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya kuma, ya Allah Ubangiji, ka ji kansu da rahama. Haka mu kuma idan mutuwar tamu ta zo, ya Allah, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan ɗan littafi na Goyon Kaka sadaukarwa ne ga Barista Rahama Raƙiba Nanna. Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai mai amfani. Allah kuma ya cika miki burinki, matar babba. Gaisuwa na musamman a gare ku duk masoya masu sauraronmu da kuma masu karatun littafi. Ba zan manta da ku ba, gaisuwa a duk wajen da kuke a faɗin ƙasar nan. Saƙonku yana zuwa gare ni kuma ina jin daɗi, don kuma kuna ƙarfafa mini gwiwa. Tabbas sai da ku ne zan samu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku waɗannan labaran. Mun gode da addu'o'inku da saƙonninku a gare mu. Haka kuma saƙon ban haƙuri a gare ku har ila yau. Idan ka saurari littafinmu ko kin saurara, kuka ji abin da bai muku daɗi ba, don Allah ku yi haƙuri. Kuma a koyaushe a shirye muke mu amshi shawarwari ko gyara daga gare ku masu amfani, domin babu wadda ya zama gwani har sai ana masa gyara. Idan ya ga kuskuren shi, shi ma ya gyara. Haka kuma in kun ga kuskure sai kun faɗa mana shawarwari ko nasiha, duk muna buƙatan hakan. Don haka gyara shi zai kai mutum wani yanayi, kuma haka sai mu zabura mu gyara lamuranmu. Allah ya sa mu dace. Haka kuma zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa gaisuwa ga gwanina kuma bango majinginata, kuma wadda idan Allah ya yarda, insha Allahu ka fi ƙarfin maƙiya. Wanda idan na buɗe ido na gansa nake jin daɗi, wato aboki na gari Abubakar Sadiq Namiji Wan, angon Fatima. To Allah dai ya cika muku burinku, ya kai ku ga samun nasara. Haka kuma addu'arku a kullum nake nema masoya, don Allah duk wanda ya saurari abin da nake ya roƙa min Allah ya yafe mana laifukanmu ga baki ɗaya. Kana kuma duk wanda ya saurari bayani na, da Allah ya yi min addu'an Allah ya biya min buƙatuna na alkhairi, sannan kuma ya kare ni daga sharrin maƙiya. Fatan alkhairi ga dukkanin ‘yan uwa, ina yi muku fatan alheri, ina kuma roƙon Allah ya haɗa kawunanmu ga baki ɗaya. Amin summa amin. Naku Bin Hamza. Ban san kowa a harkar littafi ba, ku na sani. Dan ban san kowa ba a fannin aikin littafi sai ku. Ku ne jagora na, kuma kun kasance mariƙa gaskiya da amana. Kullum roƙona Allah ya sa ku fi haka. Wato babban ‘yar uwa Sista Ruƙayyat, maman jariri. Gaisuwan naku na daban ne tare da Abubakar Sadiq Namiji Wan. Na gaishe ku, Allah ya yi muku kariya daga sharrin duk wani abin ƙi, albarkan nabiyin rahamati sallallahu alaihi wasallam. Goyon Kaka, littafi na huɗu, tare da ni mai nishaɗantar da ku, To bari mu bi su mu gani bayan dawowa daga asibiti me ya faru, kuma yaya lamarin zai kasance, za a yi auren ko yaya. Bayan sun shiga bedroom ɗin Aslam, banɗaki Aslam ya shiga ya wanka. Bayan ya fito ne ya shirya, Safwan ma ya shiga. Abinci aka kawo musu. Bayan sun gama ci ne Anti Amarya da Momi suka zo domin duba jikin Aslam ɗin da kuma yaran gidan suna ta shigowa. Kai, hatta Taslim sai da ta shigo ta gaishe shi, amma babu Islam, babu kuma alamarta. Cikin zolaya Safwan ya ce, "Abokina, ni ma fa ban ga jerin ka ta zo ta duba ka ba, duk da kuwa Safa da Marwa da yaran gidan nan suke yi." Aslam ne ya ɗaga giran sama ya ce, "So what? Dama bana so ta duba ni domin na san in ta zo ba alkhairi ba ne zai kawo ta." Shiru Safwan ne yana jaddada irin taurin zuciya irin na Aslam. Ya tabbatar yanzu kam irin na Islam kai. A ce wai ga ta nan yarinya ƙarama amma kwata-kwata bata san yafiya ba. Aslam ne ya katse masa tunaninsa da ta hanyar magana ya ce, "Wallahi ni babban abin da nake tsoro bai wuce irin hukuncin da su Daddy za su yanke mini ba. Don tunda kaji sun yi shiru, to Allah ne kaɗai ya san abin da suke kullawa." Murmushi kawai Safwan ya ce, "Kar ka damu abokina, insha Allahu duk hukuncin da za su yanke maka ba zai yi tsauri ba." Aslam ya ce, "Allah dai ya sa." Safwan ya ce, "Amin." Daga nan suka ci gaba da hira. Bayan sallar isha'i ne kuwa su Aslam suna zaune suna hira, wayarsa ta fara ringing. Ganin wanda yake kiran shi ne shine ya haddasa masa faduwar gaba. Cikin sanyin murya ya daga. Daga nan ɗaya ɓangaren Daddy ya ce, "Ka zo yanzu nan ka same ni a falo na." Aslam ya ce, "To." Ya katse kiran. Kallon Safwan ya ce, "To, ta faru ta ƙare yau kan an wa mai da mai ɗaya sata." Safwan ya ce, "Menene kenan?" Aslam ya ce, "Daddy ne yake nema na yanzu nan." Safwan ya ce, "To, Allah dai ya sa ka jiyo alkhairi." Tsaki Aslam ya ce, "Ai ya wuce mini, ba zai wuce kuma ya mini zancen aure ba. Ni wallahi tun yarinyar tunanin yarinyar da zan aura nake yi, don duk duk Kano ban ga tsaranta ba." Ni kuwa na ce, "Tabbi, to wannan ƙarya ne. Duk girman garin Kano nan ka ce baka ga tsaran yarinyar da kake so ba. Gashi kuma ban cika shekaru 30 da na ce ɗin ba." Safwan ya ce, "To nan dai ka kai 30 ai, in Allah ya nufa. Kafin ka kai 30 ka ga muna da baby kenan." Ya tuntsire da dariya. Hararansa Aslam ya ce, "Daɗi na da kai, kai wallahi banza ne." Ya yi tsaki kawai ya fice ɗakin. Dariya Safwan ya ci gaba da yi ya ce, "Na ji ka ai." Aslam ne zaune a gaban Daddy, Abba, kaka, Anti Amarya, Momi, Daddy, Abba. Abba ya gyaran murya ya ce, "Ba sai na yi dogon bayani akan rashin lafiyarka ba, saboda kai da kanka ka san me yake damunka, kuma mu ma mun sani, duk da kuwa tsawon lokacin da ka ɗauka kana ɓoye mana. To yanzu mu da muke iyayenka baka faɗa mana ba. To shikenan, mun yanke hukuncin aurar da kai, kuma ba sai ka yi tunanin nemo matan aure ba. Mun riga mun yanke hukunci, mun yi shawara da wani ɗan uwana, amini na kuma abokina, za mu haɗa ku aure da ‘yarsa lokaci guda." Komai na Aslam ya tsaya tak. Tunaninsa komai nasa, numfashinsa ya tsaya cik na 'yan mintuna. Wani gumi ne ya fara karyo masa duk da sanyin AC da yake kaɗawa a ɗakin. Daddy ganin yanayin da Aslam ya shiga ne ya saka shi murmushi, don a duk tunaninsa da ya shiga wannan hali ne saboda za a raba shi da Islam. Aslam kuwa a ran shi cewa yake, yanzu da girma na wai za a min auren dole? Ba ma wannan ba, dama ana yi wa namiji auren dole ne? Tuni kanshi ya fara sarawa, idanunsa suka yi jawur. Ganin jikin shi ne da ya tashi, Daddy ne ya ce, "Kuma dudu duka duka yanzu nan ina so ka sani auren nan naka bai wuce kwanaki 9 ya rage ba." Cikin razana Aslam ya ɗago da rinannun idanunsa ya ce, "Daddy, yarinyar bata ƙasar nan da nake so, tana California tana karatu. Ranar da za ta dawo zai yi daidai da ranar ɗaurin auren ku kenan. Ko kana son ta ko baka son ta, wannan bai dame mu ba." Cikin sanyin murya Aslam ya ce, "To don Allah Abba, ba zan iya ja da hukuncin da Daddy." Aslam ba zai iya ja da hukuncin da Daddy yanke a kansa ba. Daddy ya ce, "Ko kana da magana ne?" Girgiza kai kawai Aslam ya, don yadda zuciyarsa take masa tukuki da zafi ba zai iya magana ba.
Dadi ya ce, "To Allah ya ma albarka." Dukkan ɗakin suka amsa da amin. Anti Amarya kuwa wani mugun tausayin Aslam ta ji saboda ganin irin yanayin da ya shiga. Da tana da dama babu abin da zai sa ta hana afkuwar wannan lamari, to ita ma an yi fi ƙarfinta ne. Dadi ya kalli su Abba ya ce, "To akwai mai magana a cikin ku ne?" Suka ce a'a. Kaka ta ce, ta washe baki ta ce, "Kai, abin ya yi kyau, Allah dai ya albarka ya sanya alkhairi." Kowa ya amsa da amin. Dadi ya ce, "Yauwa Aslam, za ka iya tafiya yanzu." Tashi ya yi, wani mugun jiri ya ɗebe shi yana son kwasar shi. A haka dai ya fita yana haɗa hanya. Ikon Allah, ikon Allah ne kaɗai ya kai shi ɗakinsa saboda yadda idanunsa yake masa ganin wani dishi-dishi. Lallai kam sosai a hankali. Yana shiga bedroom ɗinsa, ko sallama babu bai yi ba ma ya faɗa kan gado ya dafe kansa saboda yadda kansa yake masa ciwo barazanar tarwatsewa. Safwan ne ya zo gare shi, ganin yanayin da abokin nasa ya shigo ya sa shi yin magana, ya ce, "Ya dai abokina, me ya faru ne?" Sai da Aslam ya ɗauki tsawon mintuna 3 sannan ya ce, "Su Daɗi ne wai suka yanke min hukuncin yi min auren dole." Cikin razana Safwan ya zaro idanunsa waje yana, "Auren dole kuma?" Ya nuna mishi irin bai san komai ɗin nan ba. A ran shi kuwa yana addu'ar Allah ya sa Islam za a haɗa shi da ita, domin abokin nan nasa sun yi bala'in macin halin sun nan ne dai da bambanci. Aslam ya ɗago rinannun idanun sannan ya sauke su akan Safwan ya ce, "Eh." Cikin jimami Safwan ya ce, "To wace yarinyar aka haɗa ka da ita?" Aslam ya ce, "Ni ma ban santa ba, amma yar gidan abokin Abba ce, wai tana California tana karatu." Cikin mutuwar jiki Safwan ya ji yanayin da ba haka ba, ba da Islam za a yi auren ba. Ya ce, "To yanzu ya sunanta?" Dafa kafaɗar Aslam ya ce, "Ni ma nan da ka gani ban san sunanta ba, don yadda hankali na ya tashi ko tambayar sunanta ban yi ba." Safwan ya ce, "Ka yi haƙuri, ka yi musu biyayya, insha Allahu ba za ka taɓe ba, za ka yi alfahari da auren nan gaba." Tsaki Aslam ya ce, "To shikenan, zancen yaushe ma bikin fa? Wai saura kwana 9 yau." Dariya Safwan ya ce, "To a ka ce fa mun kusa angwancewa, lallai fa ranar nan za mu kwashi shoki ba kaɗan ba. Ai shokin nan na gaya ma har ƙasa za mu ɗibo ta." Aslam ya ce, "To uban waye ya gaya maka za a yi wani bidiri a bikin?" Safwan ya ce, "To ai ba sai ka yi ba kuma, wallahi kai baka isa ba ma, dole sai mun yi bikin nan mu ɗibo shoki yadda muke so. Biki ne da za a yi, za a gani a ƙara gani. Abin ya wuce tunaninka, abin nan da ka ƙi dai ko ka ƙi sai mun ɗebo shokin nan. Kai ya kamata ma tun yanzu mu fara rubuta preparation ɗin abin da za mu gudanar." Wani mololin bakin ciki ne turnike Aslam ganin Safwan ma murna yake da auren da za a yi masa. Ya ce, "To uban waye za a yi preparation ɗin da shi?" Safwan cikin jin daɗi ya ce, "To duk duniyan nan akwai wanda ya kamata a yi shirye-shiryen nan bikinsa ne da ya wuce ango da ni?" A zabure Aslam ya miƙe jin Safwan ya kira shi da ango, don sai da ya ji tamkar ya burma masa wuƙa ne. Wani haushi ya kai wa Safwan duka da sauri. Gaskiya fa da gudu ya bi ya ce, "To bari ma na je na yi wa Amir albishir don haɗa biki za a yi na babban yaya." Ya fice ɗakin Aslam kuwa gini ne da yake kusa, ya koma ya faɗa kan gado. Shi kan shi kaɗai san irin wulaƙanci da rashin mutuncin da zai ma yarinyar da aka tanadar, tun da dai idan har ta yin yadda ta aure sa, to kullum za ta wahala ne kuma za ta ɓata masa dukkanin plan ɗinsa. Wani murmushi kawai ya yi ya suɓuce masa tunowa da izayar da zai ma wannan amaryar nasa mara rabo. Washe gari Momi da kanta ta kirawo mai gyaran gida, mai gyaran jiki a waya. Tana so za ta yi wa 'yar nan nata gyaran jiki na kwanaki 8. Suka yi kwata-kwata suka ba shi 50K, har ƙunshi Momi ta ce yau take so a yi mata, za ta fara yi wa amarya. Bata taɓa nuna wa amaryan nan komai ba saboda aure za a yi mata, ba saboda aure za a mata gyaran jiki ba. Mai gyaran jikin ta ce to. Ƙarfe 2 daidai mai gyaran jiki ta zo. Momi da kanta ta je ɗakin kaka ta taho da Islam. Tun a hanya Momi ta ce, "Haba ‘yata, duk ƙoƙarin da kika yi a makaranta ba a miki komai ba, to yanzu na saka mai gyaran jiki ta zo ta yi miki gyaran jiki saboda ina so ki daɗa yin kyau." Baki kawai Islam ta washe kai, "Amma fa Momi, na ji daɗi, na gode."
Ni kaɗai za a yi wa ba Amira ko? Momi ta ce, ƙwarai kuwa, ke kaɗai za a yi wa. Sai an gama miki na kwanaki 8 sannan za a yi wa Amira cikon na taran ɗin. Cikin jin daɗi Islam ta ce to. Suka ƙarisa fat ɗin Momi, wani empty room Momi ta basu, a nan ne aka fara gyaran jiki sai da suka ɗauki kwanaki awanni 3 sannan suka gama. Tun Islam ta ɗauki tuni ta ɗauki wani ƙyalli da sheƙi da take yi da wani fitinannen ƙamshi da ke tashi a jikinta sakamakon haɗaɗɗen turaren jiki na amare da mai gyaran jiki da aka turare mata da shi. Islam kuwa sai dariya take saboda yadda skin ɗinta ta ƙara kyau da sheƙi. Ita kanta mai gyaran jiki masha Allah kawai take ta cewa saboda ganin yadda aka yi da Islam ta yi mugun kyau. Kunun hulɓa ta dama mata. Islam sarkin kwaɗayi ne, da ta ji madara da siga, haba ai kamar za su yi magana. Da wuri ta kama shi aka dinga ɗibga mata tsumi, shi ma shanye shi ta yi tana tanɗe baki. Mai gyaran jiki ta kalli Islam ta ce, to ‘yata, daga yanzu ta fito da wani sabulu ta ce da wannan zaki rinka wanka. Sannan ta ɗauko humra guda biyu ta ce wannan kuma a ruwan wankan zaki rinka sawa, in kin fito kuma sai ki mulke jikinki da wannan, ki bar ta ta bushe a jikinki. Cikin jin daɗi Islam ta ce ko to, dama akwai ta da son kamshi mai gyaran jiki. Kuma ina so ki sani, in dai kina so gyaran jikinki yayi kyau, ki yi kyau, ina so ki rinka sa katon hijabi. Ya zama dole ki dinga sa katon hijabi da niqab. Islam ta ce a'a, babu inda za ni, ai dama hutu muke yi. Murmushi kawai mai gyaran jikin nan ta yi ta ce to ni zan tafi, sai gobe. Islam ta ce to Allah ya kai mu anti, ki gaida gida. Mai gyaran jiki ta ce to gida zai ji. A falo suka haɗu da Momi ta ce hajiya mun gama, sai kuma gobe. Momi godiya ta ce to Allah ya kai mu. Islam ta fito sai Momi, Momi na ya kika ganni? Momi ta ce masha Allah yata, kin yi matuƙar kyau. Kin ji yanda kike wani kamshi kuma wani farfari da ido. Islam ta yi ta ce to Momi har ma da humra fa masu kamshi ta bani, ta ce na dinga shafawa in na fito daga wanka, har da sabulun wanka ma. Momi ta ce to ki dinga ɓoyewa kar Amira ta gani ta ƙarar miki, tunda ita ma an gama miki za a yi mata. Islam ta ce to. Sannan Momi ta ce ta ba sa wasu abubuwa masu daɗi ta ce ta riƙa sha. Momi ta yi murmushi ta ce to ke ma ki ɓoye su, wannan ma ki rinƙa shan abinki, dukan su ke kaɗai ne, na gyara jikinki ne. Islam ta ce to, ta fice. Momi kuwa ta yi murmushi ta ce lallai kam, dan ta san duk daren daɗewa dole Aslam zai alfahari da auren Islam, dan yarinya ce mai shiga rai. Lallai kam. Islam da gudu gudunta ta shige fat ɗin kakansu, jikin Amira ta faɗa tana wani irin yauƙi. To ya kika ganni? Amira ta ce wannan kamshi haka. Ta sake wani farar da ido ta yi, ta kashe mata ido ɗaya, hannu ta miƙa mata ta kama tana kallon ta ta ce sista ya kika ganni? Kin ga irin kyau da kika yi kuwa? Gashi wani sihirtaccen kamshi kike fitarwa, menene sirrin ne? Wani dariya Islam ta yi ta kyalkyale da shi ta ce abin sirri ne. Amira ta ce taɓi. Ta yi nare nare da idonta ta ce kai sista, ba mu haka da ke fa. Islam ta ce to momi ce ta ɗauko min mai gyaran jiki ta fara mini gyaran jiki, wai kyauta ne kawai na ƙoƙari da na yi a school ɗinmu. Da sauri Amira ta miƙe ta ce bari ni ma na je, ba zan yadda ba wallahi, ai ni ma na yi ƙoƙari sai ta sa amin. Islam ta riko hannu Amira ta ce haba da Allah, ke fa banziya ce, ba sai ki jira a gama mini ba, na faɗa na gama, in aka gama min ke ma za a yi miki. Momi ta ce na kwanaki 8 za a yi min, daga nan sai a fara miki. Cikin jin daɗi Amira ta ce to shikenan, yanzu ne na ji magana, na zata son kai za a yi min. Islam ta miƙe ta ce to bari na yi wanka, ta shige bedroom ɗinsu. Bayan ta fito daga bayi ne kuwa ta mulke jikinta da humra, sannan ta zauna ta tsara kwalliyanta, makeup ɗinta, wani haɗaɗɗen sweetless ta sa, blue and riga ne da skirt ɗinsa ta saka mai light pink, an masa kwalliya da dark pink flowers, sannan ga wasu stone da aka jera a kai masu ɗaukar ido. Ta ɗaura ɗan kwalinta ɗas tamkar naɗin gwaggwaro, ta saka fashion ɗinta, ɗan kunne da sarƙa na silba. Ta yi bala'in kyau tamkar wata randaren 15. Fitowa ta yi daga bedroom ɗinsu tun kafin ta ƙariso. Kafin ma ta iso ƙamshin ta ya iso falon. Lokacin ya Haidar na falon, kallonta suka yi suka tsiyaye kaka har ma kaka ya Haidar. Amira ƙura musu ido kawai ta yi ta ƙarisa Tana hurar da iska. Haidar iska kawai, Haidar ido kawai ya sa mata, don shi ya fi kura mata ido. Har wani lashe baki take yi cikin shagwaba, ta fara direwa a kai tana kai yaya Haidar irin wannan kallo haka, ai sai ka saka na faɗi. Murmushi ya ce, "Kai sister, kin ga kyan da kika yi yau? Ga wani mugun kamshi da yake tashi tun kafin ki ƙaraso shi yayi mana maraba." Dariya ce ta koma jikin kaka ta lafe, ta kalli kaka ta ce, "Wai haka ne kaka?" Kaka ta ce, "Taɓe, ai ni da ba dan na san inda kika je ba, da sai na ce wankan inji kika aka yi miki, saboda yadda kika canza lokaci ɗaya." Dariya Islam ta kyalkyale da shi, ta kama kunnen kaka ta raɗa mata magana. Kaka ma dariya ta yi, ta kama nata ta raɗa mata, saboda ita ta san kwanan zancen, amma ita ma cikin ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Momi kuwa ta kyauta." Haka kwanaki suka yi ta ja, Islam kuwa ta dage da zuwa fat ɗin momi gyaran jiki. Wata ran kafin mai gyaran jiki ta zo, tuni Islam ta daɗe a fat ɗin momi kuwa ta yi ta mata dariya. Shi kanshi kuwa ya zauna a jikinta kamshi ba kaɗan ba, don in dai ta zauna a guri to sai ta bar kamshinta a wannan gurin. Anti Amarya ma ta dage tana ta gyara yar tata, yau ma da huwar kaza ne cikin ta yi mata, tana yatsina fiska. Islam ta ce, "Ni fa anti Amarya, wajen Allah menene wannan abubuwan da kullum kike bani ne? Na ci na kifi, na ci na magani, na ci waye, na ci na kwai da magani, yanzu kuma ga na kaza kina bani kuma fa ni kaɗai ake bawa banda Amira. Maganan gaskiya ni fa anti na gaji da cin waɗannan magunguna." Ta washe baki ta ce, "To dan saura kwana 2 kawai wannan zumar ma, tunda ita zaƙi ne da ita zaki haɗa." Hararanta anti Amarya ta yi ta ce, "Ba na son surutun banza, ki yi maza ki cinye ta ki tashi ki bani guri." Zumbura baki Islam ta yi tana ƙunƙuni, buge bakinta anti Amarya ta yi ta ƙara ta yi ƙara. Islam ta ƙwalla ƙara tana, "Wayyo na shiga uku, ta fasa min baki." Mamaki ne kama anti Amarya ta ce, "Taɓe, to ki yi shiru da Allah, yi shiru ya isa. Kin ji ko me yasa nake miki magana ba ke ji? Komai dai da na muke saboda son ki da nake ne da magani." Sak Islam ta tsaye da ihunta tamkar ɗaukewar ruwan sama. Anti Amarya ta ce, "Taɓe, maganin baki ne, baki ga kina daɗa yin kyau bane da wani haske? Ko baki so ne, so kike bakin mutane ya kama ki?" Murmushi kawai Islam ta yi ta rungume anti Amarya ta ce, "Shi yasa nake daɗa son ki antina." Anti Amarya ma murmushi ta yi. Haka Islam ta ƙara shi cinye kazan nan, tana ta zuba surutu, ta tashi ta fice. Akwati kuwa set biyu aka yi wa Islam, kayan lefe ne, Daddy da Abba ne suka ba wa Momi kuɗi suka je suka haɗo. Kayan nan sun yi matuƙar kyau sosai, don da English wears ma akwati huɗu aka cika, biyu waɗanda Islam za ta iya amfani da shi ne yanzu kuma sai ta daɗa girma sauran. Ta ɓoye set ɗaya aka yi wanda ya kasance na daidai Islam a yanzu. Aka Momi ta kirawo Islam, ta kira Aslam ya zo ya gani. Lokacin da ya zo ko buɗe akwatunan ma bai ce, "Haba Momi, wannan kayan ai sun yi yawa haka, ai za a yi asarar kuɗi." Hararan da Momi ta daka masa ne ya sa shi ya shiru. Cikin tsawa ta ce, "Wannan akwatuna ne suka yi yawa? Duka duka akwatunan guda nawa ne?" "Guda shida ne." "Tashi ka bani guri, shashashan banza, in ba za ka kalla ba." Jikinsa a sanya Aslam ya miƙe, ran shi kuwa yana jin tsanar matan da za a aura mishi, don tun tasowarsa Momi bata taɓa yi masa faɗa ba, amma yau gashi har da tsawa ta mishi. Eh, lallai ya tabbatar yanzu kan abin nan da gaske suke yi. Islam tana kwance a ɗaki saboda yanzu ta daina fitowa kwata-kwata, rabonta ma da gidan nasu, gidan su Kausar ma yau kwanaki 5, wanda ya daidai da saura kwana 3 saura ɗaurin aurenta kenan. Kausar ce suka shigo ita da Amira, kanta suka faɗa. Amira ta ce, "Sister, ashe bikin yaya Aslam wai za a yi?" Cikin mamaki Islam ta ce, "Aure ya Aslam ɗin zai yi?" Kausar ta ce, "Eh mana, lallai kam yau ake yin ta. Na gaya miki aure zai yi, yanzu muka je muka ga kayan lefen da aka haɗa wa amaryar. Kin ga kayan nan masu uban kyau?" Dariya Islam ta ta kyalkyalewa da dariya har da faɗowa daga kan gado. Da ƙyar ta tsaye da dariyarta ta ce, "Lallai kam taɓe, ita kuwa wannan yarinyar da ta yadda za ta auri wannan hero, wani irin rashin rabo ne da ita a duniya. To in ma banda Zaɓar mata ta rasa ma wadda za ta aura sai mugu taɓe. Ta taɓe baki ta ce, wallahi da na santa da na je na ziga ta na ba ta shawara kar ta sake ta auri wannan mugun mugun jarumin. Ta ƙarisa maganar da ƙyalƙyalewa da dariya. Amira kuwa duk ranta ya biya ɓaci saboda rashin mutuncin da Islam take yi wa Aslam ya yi yawa. Kausar ce ta ce, ni kuwa ban ga laifin ya Aslam ba, yana da kyau da ƙwarjini, sannan ga kyau ga cikar zati. Zai ke ce dai kawai kike ganin aibinsa, kuma dan halinku bai zo ɗaya ba ne. Amira ta ce, wallahi fa ki faɗa mata dai, ai na san ba za ki taɓa auren mijin da ya kai ya Aslam ba. Harara Islam ta watsa musu ta ce, to wallahi ƙarya kuke yi, duk abin da kuke faɗa ƙarya kuke yi. Ya Sagir ya fi hero komai da kuka lissafo. Dariya Kausar ta tuntsire da shi ta ce, wallahi ƙarya kike yi, kin ga ya Sagir yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya ko? To kina faɗa ne don ki ji daɗin bakin ki. Cikin kufula Islam ta zari hijabi har ƙasa ta zuba ta ce, to ni fa kun ga kun takura mini, tunda kuna kushe min mai sanyi na, bari ma na je na gansa ko zan ji sanyi. Ta zura hijabin ta fice. A ƙofar gida ta yi kicibis da su ya Aslam. Ya Safwan, ya Amir cikin sanyin murya ya ce, ya Amir, ina wunin ku? Shi da Safwan suna nan. Amir ya gaishe su suka wuce suka amsa. Aslam kuwa tsayawa ya yi ya daka mata wani tsawa ce, gidan uban wa za ki je? Kallon sama da ƙasa ta jefe shi da shi, duk da ta gara man da ya a tattare da shi da yayi, ta murguɗa masa baki ta ce, inda mutum ya aike ni zan je. Cikin zafin nama ya wanke ta da yayi kanta zai wanke ta da mari. Ganin hakan ne yasa ta ɗaga hijabin nan sama ta kece da gudu, kafa mai na ci ban baka ba. Ta falfala da matsanancin gudu. Dariya Safo ne tuntsire da ita yace, ina son kallon diraman nan naku da Islam. Ina ga roƙon kaka zan yi kawai ta bawa amaryan nan ita ta yi mata zaman ɗaki. Amir kuwa murmushe, Aslam kuwa harara ya daka wa Safwan, ya yi tsaki ya shige cikin gida. Islam kuwa sai da ta shige gidansu tukunna Safwan ta ga ta shige ta tsaya. Ta turo ƙofa da ƙarfi ta kulle, ta turo gate ɗin ta shige gidan da sauri. Baba mai gadi ya miƙe yana raba idanu saboda ya fara gyangyaɗi. Ganin irin zaburan da ya shine ya saka Islam ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, haba baba, irin wannan zabura haka? To ba wasu ne suka biyo ni ba. Shi ma dariya ya ce, au, ashe ‘'yata ce. Ta ce eh. Ta gaida shi ta wuce faɗin Sagir. A falo ta tarar da shi ya yi zurfi cikin tunani, ya tuno yana tunani sadaf sadaf ta ƙariso an ta yi kilafin ɗin hannunta daidai kunnen shi, ya firgita ya dawo daga tunanin da ya tafi, ya saki ajiyar zuciya. Dariya Islam ta yi ta ce, ya tunanin me kake yi ne? Murmushi kawai ya ce, tunanin ki nake yi my baby, kwana biyu kin haramta wa idanuna ganin ki. Kurru ya tsira mata idanu saboda wani mugun kyau da ta daɗa yi, ga wani daddaɗan ƙamshi da take yi tun da ta shigo ɗakin ya ɗume da ƙamshi. Hannu ya sa hannu kai ta sa ta rufe idanuwanta ta ce, yaya wannan irin kallo haka? Ya janyo ta ya ɗora ta cinyarsa yana shinshina ƙamshin nan nata zuwa wuyanta. Cikin wata irin murya ce, baby na, wani irin mugun kyau na ga kin yi yau ɗin nan, ga wani daddaɗan ƙamshi da kike yi, ni fa ina tsoron wani ya mini snatching. Murmushi kawai ta ce, yayana, ni fa taka ce kai kaɗai har abada insha Allah. Cikin jin daɗi ya ce, Allah ya sa. Kallon cikin idanunta ya ce, ni fa baby na, na aza za a aura min ke yanzu, wallahi da so nake yi sai na raine ki har ki yi kandi, sannan sai mu fara rayuwar aure. Cikin jin kunya ta miƙe akan cinyar sa ta, bari na je na gaida momi na wuce, dama missing ɗinka ne shi yasa na zo ganin ka. Cikin jin daɗi ya miƙe riƙo hannunta ya ce, to shikenan, mu je na raka ki. Ta gaida momin ɗin, daga nan na raka ki ki fita gida. Fita suka yi fuskar kowa ɗauke da farin ciki, sun shiga faɗin momi hannunsu cikin na juna. Islam ta gaida momi sannan suka fita. Tausayin su ne ya kama mami saboda ta san ba ƙaramin shakuwa Sagir da Islam suka yi ba, saboda anti amarya ta kira ta ta mata zancen aurar da Islam da za a yi. Ita dai tana musu addu'ar kawai Allah ya ba wa yaran dangana. Har ƙofar gida Sagir ya raka ta, ji suka yi tamkar kada su rabu da juna. A hakan kuwa haka dai Aslam ta shige gida tana yawa Sagir bye bye. Su Aslam kuwa suna shiga gidan, tun kafin su ƙarasa ɗin Anti Amarya ta kira shi ta ce ya zo, tana son ganin shi. Kallon su Safuwa ne ya ce ga guys, antina tana nema na. Ya wuce faɗin Anti Amarya. Wannan kenan. Har yanzu fa daga littafin Goyon Kaka kuke sauraron wannan labari, don haka ku kasance da ni a cikin jin yadda za ta kasance. Da sallama Aslam ya shiga faɗin Anti Amarya. Kuru ta zuba masa idanu saboda yadda ta ga yayi wani bala'in ramewa. Lokaci ɗaya ta ji wani mugun tausayinsa ya kama ta. Aslam kuwa ganin irin kallon da Anti Amarya take yi masa ne shi ya saka shi murmushi, ya ce, "Antina, afuwa nake nema, wallahi babu damuwa a tare da ni, abubuwa ne kawai suka sha min kai, shi yasa ba kya gani na kwana biyu." Katse shi Anti Amarya kawai ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Anya my son, kana cin abinci kuwa? Kaga yadda ka rame kuwa, gashi duk kayi baki." Shafa kanshi kawai ya ce tabbas shi kanshi ya san rabon shi da abinci, ya ci wani abinci cikin kirki tunda aka yi masa maganan zancen auren nan. Tunaninsa kullum wace irin yarinya za a aura masa. Idanunsa ya ɗago suka rine suka yi jawo lokaci guda kuma cikin wani irin yanayi da sanyin murya ya ce, "Anti, wallahi kwata-kwata ba na iya cin abinci saboda tashin hankalin da nake ciki. Kullum tunanina bai wuce wace irin yarinya za a aura min ba, za ta yi daidai da tsari na, irin macen da nake so ce. Wallahi anti, ni fa a tsari na yanzu haka na fi son mace yar shekara 25, lokacin da ni kuma nake 30. Kin ga da hankalinta ba wata wauta da za ta yi mini." Muryar shi ce ta sake ta sarƙe sakamakon kukan da ya zo masa. Kuka ya sosai. Lokaci ɗaya jikin Anti Amarya ya sanyi. Tunowa da ta yi da wace irin yarinya za a aura wa Aslam, a ranta ta ce, "Dankare, lallai wannan shi ake kira kwaɗo. In kuwa haka ne, samsam Islam bata dace da Aslam ba." Don duk tsarurrukan da ya lissafo na macen da yake so, Islam bata da ko ɗaya daga ciki. Kassarawa kawai ta yi gurinsa, ta daure ta ɗaura kan, ta daure ta dafa kansa a cinyarsa, ta ɗoro kan, ta jawo kansa zuwa cinyar, ta shafa gashin kansa take ta fara tana masa nasiha da maganganu masu daɗi da taushi. Ta ce, "Ni yanzu shawaran da zan baka shine ka yadda da kaddara, domin auren nan da za a yi maka cikin kaddaran ka yake. Ka sani biyayya ga iyaye wajibi ne, domin Allah a cikin Alƙur'aninsa ya ce ku bautata wa Allah shi kaɗai, sannan kuma ku yi biyayya ga iyaye. To kaga ko anan ya kamata ka gane iyaye suna da daraja da muhimmanci, tunda Allah da kansa ya faɗa a yi musu biyayya da kuma bautar shi. Sannan kuma ka sani ka kasance mai haƙuri da kawaici duk duniyan nan da iyakanta. Haka kuma duk abin da suka zaɓa maka ba suna son su cutar da kai bane, a'a, gata suke so su yi maka." Lokaci ɗaya Aslam ya ji damuwan da yake ciki da kunci duk ta yaye, ransa ya yi fari fes. Anti Amarya ta ce, "Alƙawari ɗaya nake so ka yi min. Kowace yarinya, kowace irin mata aka aura maka, ba za ka taɓa zaluntar ta ba." Wani dogon ajiyar zuciya Aslam ya saboda yadda nasihar Anti Amarya ta ratsa shi tun daga kwakwalwansa har ƙasa. Ya ce, "Anti, insha Allahu ba zan taɓa cutanta ba, zan zama mai haƙuri da yafiya kuma akan duk laifin da za ta min. Sannan za mu yi rayuwar aure irin ta kowane ma'aurata da suka yi na auren soyayya." Cikin jin daɗi Anti Amarya ta rungumo shi ta ce, "Allah ya maka albarka." A murmushi kawai yayi ya ce, "Amin." Anti Amaryar da kanta ta tashi ta shiga kicin ta zaɓo musu abinci a plate, ta zubo musu shi da ita da kanta ta zauna ta ringa bashi a baki yana ci, tana bashi labarai masu daɗi cikin farin ciki har ya ci abincin nan ya cinye, bai san lokacin da ya cinye ba. Buɗe baki kawai Anti Amarya ta zura masa cokali, yana buɗewa tana zuba masa. Cikin mamaki ya ce, "Ina abincin nan da kika lafto haka?" Ta yi dariya ta ce, "Ka cinye man." Tare suka tuntsire da dariya. Anti Amarya ma ta ce, "Ko a daɗo maka ne?" Aslam ya ce, "Kai, na ƙoshi, anti." Ya limsa ido ya ce, "Anti, na gode, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." Murmushi Anti Amarya ta yi ta tsiyaya masa lemu exotic na glass a glass ɗin kofi. Amin, ta miƙa masa tana bashi yana sha. Aslam ya ce, "Gaskiya gaskiya ne da aka ce wanda ya rasa uwa dole zai yi kuka, domin shine babban maraya. Saboda ni dai gashi na gani rabona da na ci abinci cokali uku har na manta, dan ina fara ci zan ji ya zama min maɗaci, amma sai gashi yau da uwata ta saka ni a gaba gashi na cinye.
Har cikin plate ban sani ba. Dariya Anti Amarya ta ce, "My son, baka da damuwa kuma baka da dama wallahi." Dariya ya shi ma ya ce, "Bari na je mu fara shirye-shiryen nan da su Safwan suka tsara saboda su anti, saboda ke anti yau zan yi abu, saboda antina ta bani ƙwarin gwiwa." Ya fice. Murmushi Anti Amarya ta yi, ta ɗauke tire ɗin nan da ta sako abincin ta kai kicin. Da farin cikin shi ya shiga faɗin su anti. Zaune tarar da Safwan da Amir, shi ma zama kawai yayi, ya ce, "Guys, wani shirye-shirye kuka tsara mana ne a abin nan nawa yanzu ne za a yi a bikin nan nawa?" Cikin mamaki suke kallon shi tamkar ba Aslam ba, mutumin da yake musu masifa in suna hirar program ɗin da za a yi na bikin nan nasa, amma yau shi da kansa yake tambayar su. Amir ne ya ce, "Kawai dai mun shirya reception ɗin bayan ɗaurin aure ne, shikenan, tun da ka ce ba ka son a yi wani abu don ba za ka halarta ba." Ya ce, "Ok, duk na janye duk wannan ƙudiri nawa. After wedding Fatiha akwai reception." Yes, haka yayi. Da misalin ƙarfe 4 sai a yi kilisa. A faɗa min nawa ne kuɗin hayan dawakai. Ranar Asabar kuma da misalin ƙarfe 2 akwai fati da daddare, kuma akwai dinner, sai a nemo hall mai kyau. Cikin jin daɗi suka ce, "Gaskiya hakan yayi, lallai kam za a yi shagali ba kaɗan ba." Da misalin ƙarfe 4 su Aslam suka fita neman hall ɗin da za su cashe a yi reception ɗin da kuma dinner. Da ƙyar suka samu saboda sun zo a ƙurarren lokaci. Country hall ɗin nan dai a nan za su yi reception ɗin ma, sai da aka yi komai da komai inda za su yi dinner. Aikuwa sun sha kuɗi saboda hall ɗin manya ne. A gaje suka koma gida. Bayan sun yi wanka, Aslam da kanshi ya kirawo abokanansa yana sanar musu da ɗaurin auren shi nan da kwanaki 3. Aikuwa sai tsiya suke yi masa akan bikin nan. Sai da ya zo dab zai sanar musu, haƙuri kawai ya rinka basu, ya ce shi ma auren ne ya zo masa ba zata. Sun yi masa fatan alkhairi da fatan Allah ba da zaman lafiya, insha Allahu kuma za su zo ɗaurin auren nan. Kallon Safwan kawai ya ce, "Ka sanar wa 'yan Port Harcourt, ka sanar ma 'yan Port Harcourt ne?" Ya ce, "Ai har general na sanar masa, kuma ya ce insha Allahu zai zo." Aslam ne ya cilla masa filo ya ce, "Rawar kanka yayi yawa." Dariya suka yi tare. Ranar Alhamis mai gyaran jiki ta zo ta yi wa Islam, sannan ta yi mata ƙunshi ja da baki. Aiko tuni Islam ta hau kyalli ga daddaɗan kamshin da take yi, kowa idan ta gifta a gurin nan sai ta bar kamshinta. Kowa yana masha Allah kawai, abin da yake iya cewa kenan, saboda yadda Islam ta yi wani sihirtaccen kyau gaba ɗaya kamar ta ta canza. Momi ta ce, "'Yata, to fito ki raka ni unguwa." Islam ta ce, "To." Hijab ta zura suka fice. Isiya direba ne, direban Momi ne ta sa ya kai su gurin yin komai. Islam ta ce, "Wallahi Momi, na rasa me yasa kawai sai na dinga jin zuciyata tana bugawa da ƙarfi, kuma ina jin faɗuwan gaba, ina yawan jin tsoro." Murmushi Momi ta ce, "Ki dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan addu'a ce makamin mumini." Islam ta ce, "To shikenan." Suka ƙarisa zuwa inda za a yi komai. Ai kuwa wurin nan ya matuƙar kyau saboda yadda gashin nan nata aka yi mata gyara, yadda ya yi tsayi, gashi da tsayi har gadon baya, ga wani sheƙi da ƙyalli da yake yi. Ana gamawa suka koma gida. Lokacin kuma an yi wa Amira da Kausar gyaran jiki da kuma ƙunshi, sai dai suna su bai kai kyan na Islam ba. Gwalo kawai Islam ta yi musu tana cewa, "Ya na fi ku kyau, ƙunshi na ma ya fi naku kyau." Haushi suke ji suka ce, "To eh, mun ji," don sun san ba ƙarya ba ƙarya Islam ta yi kyau. To fa lallai kam yan uwa dai duk sun zo, kowa in ya ga Islam sai ya ce, "Islam irin wannan kyau haka, ko yar gida, ko yar gidan da za a yi, ko yar gida za a yi ne kanke da Aslam." Cikin jin haushin maganar nasu take cewa, "Allah ya kiyaye, me zan yi da shi?" Ganin kowa ya zo ne hakan yasa hakan yake cewa ko ita ce amaryan ne. Cikin kuka ta tafi gurin kaka tana ihu. Da ƙyar kaka ta lallaɓa ta, ta yi shiru tana cewa, "Wa ya taɓa min ke?" Cikin zumburo baki Islam ta ce, "Ba mutane ba ne, don sun gana yi kyau kawai sai suke cewa wai ni ko ni ce amaryar Hero. Ni kuwa ce musu ne me zan yi da shi? Allah ya kiyaye." Ta ƙarshe maganar ta da murguɗa baki. Murmushi kaka kawai ta yi ta ce, "Rabu da su, kar ki ƙara kula su, wasa suke miki." Islam ta ce, "To." Ta tashi ta fita. Kaka kuwa murmushi kawai ta yi saboda yanda ta san irin darun da za a yi kafin Islam ta yadda da auren nan. Islam kuwa kwance take akan gado sai juyi take sakamakon yadda ta ji duniyan gaba ɗaya ta yi mata.
Duk ta ji ranta a jagule. Amira kuwa da Kausar su ne suka shigo ɗakin cike da murna suna kiran Islam sister. Ganin Islam a kwance ne Kausar ta ce, tashi ki ga kayanmu, ke ma naki momi ta ce gobe za ta kawo miki. Cikin masifa Islam ta ce, da Allah kar ku dame ni, ku ƙyale ni da abin da yake damuna. Amira ta ce, to kayan bikin yaya ne fa, kowa ya zo, kowa nashi set 5. Tsaki Islam ta ce, ko bikin hero ya dama da har za ku tashi hankalinku don an ba ku kayan anko set 5. Ta yi tsaki ta gyara kwanciyanta. Su kuwa cikin murna suka gwaggwada kayan nan nasu, leshi kala biyu, material ɗaya, atamfa ɗaya, shadda ɗaya. Suna gamawa su ma suka kwanta. Islam kuwa sai juyi take yi, ta kasa bacci. Tashi ta yi ta shiga bathroom ɗinsu, ta ɗauro alwala, ta zo ta shimfiɗa sallaya ta yi sallah. Sai da ta yi nafila raka'a 8, ta daɗe a sujjadan ƙarshe tana addu'a Allah ya sassauta mata zafin zuciyarta, sannan bugawan ƙirjin da yake damunta Allah ya sa lafiya ne. Lokacin da ta idar da sallarta ta zauna ta ci gaba da jan carbi tana addu'a saboda san bata jin bacci. Bacci ɓarawo dai shine ya sace ta akan sallayarta. To jama'a, kuna ganin alkawarin da Aslam ya yi wa anti amarya zai iya cikawa kuwa? Ba zai karya ba. To ku ci gaba da biyo ne don jin yadda za ta kaya a cikin littafin Goyon Kaka na Umma Yahaya Musa, don jin yadda za ta kasance. Goyon Kaka fa kenan. Lallai to me kuke tunanin zai bi baya, ya kuma kuke tunanin zaman auren nan zai kasance? To na ga dai kana motsa baki, mai yiwuwa kana da tsokaci.
Tab, lallai wannan babban al'amari haka irin wannan aure, ango da amarya kenan. Tab, kowace cakwakiyar za a yi, Allah shine masani. Amma da jin wannan labari fa za a tafka, za a yi mummunar kai, ba zan dai ce komai ba. Mu bi mu ɗunguma gaba ɗaya zuwa cikin ci gaban labarin, mu ji yadda ya wakana. Amma tabbas mai sauraro, ana cikin tsaka mai wuya. Shin wani hali irin wannan ƙeyan anya za ta ruɓanya zuwa so kuwa? To Allah da ya kiyaye.
Haka yake bayaninka. Don haka kamar da yadda namiji ya ce, to mu je zuwa cikin labarin. Take mai kwalliyan nan ta naɗa mata ɗaurin ɗan kwalinta tamkar naɗin gwaggwaro, inda ta zubo mata da gashinta ta gaba har kafaɗanta ya sauka, ragowar kuma ta sake shi ta baya ya sauko har gadon bayanta. Mai kwalliyan nan wayarta ta ɗauko ta fara jerawa Islam nice nice pictures. Gaban dressing mirror Islam ta tafi ta tsaya tana kallon kanta. Wani daɗi ne ya mamaye mata zuciya saboda irin kyan da ta yi yau ɗin nan. Ita dai ta san tun da uwarta ta haife ta bata taɓa yin kyau irin na yau ba. Momi kuwa masha Allah kawai take cewa, ta ce, "Daughter, my daughter, my daughter na, kin ga kyawun da kika yi yau kuwa, tamkar zara a cikin taurari." Islam cikin jin daɗin furucin Momi ta ce, "Yauwa Momi, bari na je na nuna wasu Kausar kwalliyata musu gwalo, na san na fi su yin kyau." Hannunta Momi ta kamo ta ce, "A'a, bari na je na turo miki su. Ko kina so ne ki fita mutane su yi saurin ganin ki su yi ta tanka ki?" Cikin gaskata maganar Momi ta ce a'a. Ta koma kan kujeran dressing mirror ta zauna tana ta faman murmushi in ta kalli kanta cikin mirror. Momi kuwa sai ta girgiza kai kawai ta fice abinta. Aslam kuwa suna ta faman abubuwan da ya kamata suna ƙofar gida. Dubunnan cincirin don mutane ne suke ta tsatsayawa, kama daga masu faɗa aji a gwamnati, 'yan kasuwa, sannan da manya-manyan sojoji har da ƙanana, saboda an ce a nan ƙofar gidan za a haɗu a je gurin ɗaurin aure. A hankali Aslam ya ga mutane suna shiga cikin masallaci na unguwarsu. A ransa ya ce, kenan yarinyar da za a aura mini 'yar unguwan nan ce? Wani irin ras-ras ƙirjin shi ya bayar ya shiga bugawa, tunowa da ya karankata kaf layin unguwan nan babu yarinyar da ta haura shekara 18, dukkaninsu daga 'yan 18 ne zuwa ƙasa, banda dai sama kan. Cikin sanyin jiki ya fara ɗaga kafansa ya tafi domin ƙarisawa masallacin. Turus ya tsaya sakamakon jin maroƙi na sanar da auren shi kamar haka: An ɗaura auren Umar Abdulkadir Umar tare da amaryar shi Aishat Aliyu Umar akan naira sadaki 50,000 laƙadan ba ajalan ba. Wani irin faɗuwar gaba da ya ji ras ras tare da wani irin dam dam da ƙirjin shi da yake bugawa. Aslam ne ƙirjin shi ke bugawa sakamakon jin sunan amaryar da aka ɗaura masa aure da ita. Cikin firgici da tashin hankali ya janyo hannun Amir ya ce, "Ka ji sunan yarinyar da aka ɗaura auren nan kuwa? Kar da fa da aljanan yarinyar nan ne aka ɗaura min aure." Murmushi Amir ya tuna da cewa da abin da Safwan ya faɗa wa su Daɗi, amma ya ce, "Anya kai bana tunanin da Islam aka ɗaura maka aure. Na fi tunanin mai irin sunanta ne." Ya yi ajiyar zuciya. Aslam kawai abin da yake kenan, amma fa zuciyar shi tana sako masa Islam ne a matsayin matarsa. Rintsa idanunsa ya saboda irin yadda zuciyarsa take tafarfasa. Mutane sai zuwa suke suna masa Allah ya sanya alkhairi, kai kawai yake ɗaga musu, amma jinsa yake yi tamkar ya zai kurma ihu. Wata zuciyar ce ta ce, "Haba Aslam, a yadda iyayenka suka san laruran da kake fama da ita, menene zai saka su aura maka wannan yarinya, yar tatsitsiyar yarinya?" Da wannan tunanin ne ya ɗan daure ya ware aka tafi wurin reception ɗin, amma kowa idan ya kalle shi zai gano tsantsar damuwa da firgici a tare da shi. Lallai kam sai Safwan kuwa sai raba gate pass ɗin kawai na dinner ɗin da za a yi gobe suke ta yi misalin ƙarfe 8. Haka aka tashi daga reception ɗin dinner nan. Aslam ko ruwa ya kasa sha, sai tsaki da yake ta faman yi, yake ta jerawa, ya jera tsaki ya fi 10,000. Bikin ma kuwa aka yi kasance baƙin da suka zo daga nesa ma sun fara jigilar kaiwa masauki, ba su gama ba ma haka suka gama abubuwan da za su yi, gashi ba su samu masauki ba sai ƙarfe 2, kuma gashi ƙarfe 4 za a yi kilisa. Gashi Daddy yana ta kiran shi a waya ya zo, yana son magana da shi. A ɗaya ɓangaren kuwa Islam sai da su Kausar suna ta hira cikin farin ciki, domin Islam ita ma ta manta da ma ana wani biki a gidan, saboda kwata-kwata ba ta jin wani hayaniya. Momi ce ta shigo ɗakin nasu cikin farin ciki, ta kalle su, akwatunan lefen nan ta buɗe, ta ɗauko wa Islam wani haɗaɗɗen takalmi ruwan milik mai kyau mai ɗan tudu haɗe da mayafi shi ma ruwan milik. Ta ce, "My daughter, zo ki saka takalmi da mayafi mu je, daddyn ku yana son magana da ke." Islam koko a jikinta ta je ta saka takalmi, domin lokacin da Momi ta ɗebo kayan nan hankalinta baya gurin. Ta ce, "Momi, takalmin kuwa gashi mai ɗan kyau." Ta washe baki, murmushi kawai Momi ta yi. Ta miƙa mata mayafin ta ce, "Ya fa mu tafi, ana jiran mu." Islam ta karɓi mayafin nan, ganin mayafin da ta yafa ne ya sauka har ƙasa shine ya saka ta yin dariya. Ta ce, "Momi, mayafin na min yawa ai. Ni gaskiya mu tafi a haka ba mayafi kawai." Momi ta ce, "Ina, a'a, ba zai yiwu ba. Ya fa mu tafi a haka." Cikin zumbura baki ta ce, "Mu tafi." Momi ta ce, "Sam sai kin yafa, mayafin nan zai ɓata min kwalliya Momi." Gaskiya kuwa haka tana shirin yin kuka suka fita. Kan Islam a ƙasa yake suka shigo falon ɗin Daddy. Lokacin ma Aslam shi ma kanshi yana ƙasa yana durƙushe, ya kula ya yi nisa ya lula cikin tunaninsa, kwata-kwata bai san shigowar su Islam ba. Daddy ne ya ce, "To Aslam, a yau ɗin nan ne Allah ya nuna mana aurenka." Sai lokacin Islam ya ɗago kai, lokacin kuwa ita ma Islam ta durƙusar da kanta ƙasa tana cewa a ranta, "To wai ni menene nawa ne da za a kira ni akan maganar auren Hero? To wai ma ina ruwana ne da matar shi? Ni dai abin da na sani kawai dai shine in matar shi ita ma bata da kirki, to za mu sa kafan wando ɗaya da ita, dan ba zan ƙyale ta ba." Aslam kuwa ƙaramin tsaki kawai ya ce, "Yanzun nan lallai kam wannan wai ita ce matar tawa?" Daddy ne ya katse musu tunanin nasu ta hanyar cewa, "Aslam, a yau ne dubunnan mutane suka shaida ɗaurin aurenka kai da ‘yar uwarka Islam. Muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya." Cikin firgici da razana da tashin hankali suka ɗago idanuwansu. Aslam kuwa cikin sarƙewar harshe da karyewar harshe ya maimaita sunan Islam saboda firgici da tashin hankali. A lokaci ɗaya kuma zuciyoyinsu suka shiga bugawa cikin firgici da tsananin tashin hankali suka ɗago idanuwansu suka sauke a kan Daddy. Aslam cikin tsananin tashin hankali da rawar murya ya maimaita sunan Islam. Islam ko saboda tashin hankali tashi ta kurma wani uban ihu, ta dawo ta zauna ta dire, ta kama shure-shure, ta fara yin Ihu da tumɓuke-tumɓuken ɗaurin ɗan kwalin da aka yi mata, ihu take tana ita wallahi ba ta son Aslam. Yaya ma za a yi mata haka? Ya za a yi ma hakan? A rasa wadda za a aura mata sai wannan mugun, ita wallahi ta yi ƙanƙanta da aure. Cikin ƙarajin kuka ta ce, ta ci gaba da magana, to in auren za a yi min ma ba sai a mini aure da Sagir ba? Cikin tsananin mamaki kowa yake kallon ta yadda take ihu tamkar wadda za a cire wa rai. Ƙara birkicewa ta yi ta koma ta kwanta tana ita fa sam a san yadda za a yi da ita, ya ma za a ce wai ita ce matar Hero? Ita yadda ta tsani Hero har ma ta fi son mutuwarta, ko kuma ta fi so a aura mata maciji kawai, ta san saranta zai yi, da a ce Hero ne mijinta gara ta mutu. Cikin tsananin tashin hankali da jin haushin furucinta Abba ya tashi kanta zai dake ta. Daɗi ne ya riƙe shi ya ce, ƙyale ta kawai, mu ne masu babban laifi dan ba mu tuntuɓe su ba muka yanke musu hukunci. Abba ya ce, shikenan Islam, ya isa. Islam har nawa take da za a ce ba za ta bi umarninmu ba? Aslam kuwa tsantsar bakin ciki ne ya hana shi magana, in banda uban gumi da yake haɗawa babu wani abu. Lallai yarinyar nan wai har za ta ce da ta aure ni gara ta auri maciji. Tuni idanunsa suka sauya kala, suka yi jajir, gashin jikinsa duk suka tashi, jikin shi ne ya fara rawa. A koma menene ya tuna oho, sai kuma ya wani irin malalacin dariya. Daɗi ne ya ce, uwata ke shiru, bari tun da ke kika faɗi ra'ayinki akan auren nan, bari mu ji shi meye ra'ayin yayan naki, me zai ce. In shi ma baya son ki shikenan mun haƙura, sai ya sauwaƙe miki ya sake ki yanzu. Cikin jin daɗi ta sassauta kukanta don ta san Aslam ko giyar wake yake sha ba zai taɓa cewa yana son ta ba. Daɗi ne ya kalle shi ya ce, kai me zaka ce akan auren da muka yi muku? Ya daidaita nutsuwar shi don baya so su gane maganan da zai yi ba gaskiya zai faɗa musu ba. Ya ce, daɗi, tunda ku riga kun ɗaura auren nan, ina son matata, da ba a ɗaura ba ne to ni ma ba zan amince a ɗaura ba, zan haƙura ta auri wanda take so, amma yanzu kam tunda an ɗaura ba zan taɓa sakin matata ba. Ya daɗa sun koyar da kanshi domin kar su gane plan ɗin da ya shirya. Suka ce, Allah ya maka albarka. Wata zabura Islam ta yi ta miƙe ta nuna shi da ɗan yatsa, sam ta kasa maganan ya ƙi fita. Can da ta samu nutsuwa kuma ta tuntsire da dariya ta ce, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, munafurci kawai kake shiryawa, munafurci ne wannan, kwata-kwata baka so na sam, ni da kai babu jituwa tsakaninmu, ni da kai ba mu dace ba. Sai kuma ta ɓarke da wani irin matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Ɗago idanuwansa kawai ya yi jefe ta da wani shegen kallo na ƙiyayya tsantsa a ran shi kuma ya ce, dama wa ce miki ni da ke mun dace? Tamkar yadda kika ce kin fi ƙaunar maciji akan aure na, to sai na shayar da ke guban da ya fi na maciji dafi, sai na shayar da ke guban baƙin ciki, sai na jefa zuciyarki cikin ƙiyayyen maza, har shi wadda kika yi ikirarin kina son shi a yanzu sai na shayar da ke guban da zaki tsani maza. Daɗi ne ya katse shirin da cewar, Allah ya yi muku albarka. Yanzu ke Islam, wadda ikon sakin keke hannunsa ya ce ba zai sake ki ba, don haka sai ki haƙuri ki yi biyayya, Allah ya baku zaman lafiya, za ku iya tafiya. Askwana Islam ta kwasa da gudu, ko kan ɗan kwalinta ma bata bi ba balle mayafi da takalmi. Aslam ficewa kawai yayi shi ma ɗakin sa ya zauna. Nan su kuma manya suka zanna tattaunawan ya za su yi kuma ya aka haka ta faru a nan haka. Take kaka ta labarta musu irin rashin jituwar da ke tsakanin Aslam da Islam. Cikin tsananin mamaki su Abba suka ce, wai yaushe al'amarin ya tsamari ne haka ne kuma yake faruwa? San ba su sani ba. Kaka ta ce, to ai abin ya jima, tun lokacin da Islam ta koma gurina suke wannan rashin jituwar. Daɗi ya ce, to Allah ya kyauta. Haka suka amsa da amin, taron ya watse. Islam kuwa da gudunta take ta wurwuce mutane tana gunjin kuka, ita ko ta kan mutane ma da suke kallon ta bata bi ba. Darar ɗakin Momi ta wuce ta faɗa kan gado tana kuka sosai. Cikin tsananin firgici su Kausar suke kallon ta tare da tambayar ta me ke faruwa, me ya same su. Amma sam ta kasa magana sai kuka da take tana na shiga uku na lalace, ta shiga uku ta lalace. Abinda take iya furtawa kenan, shine abin da yake fitowa daga bakinta. Momi ce ta shigo ɗakin ta turo ƙofar, kana kallon fuskanta zaka san akwai tsantsan tausayi a tare da ita. Su Amira ne suka fara tambayar ta me aka yi wa Islam, domin zuwa wannan lokacin su ma sun fara hawaye. Kallon su kawai ta ce, ku yi haƙuri ku je waje ku jira ne. Tashi suka yi suka fita, jikinsu duk a sanye. Momi ce ta bi bayan su ta saka wa ƙofan ki ta dawo. Take Momi ta dawo ta janyo Islam ta rungume ta tana shafa bayanta a hankali ta fara rage sautin kukan nan nata ya fara raguwa zuwa can kuwa ta yi bacci.
Momi ta ji saukar numfashinta a hankali. Dubawa da za ta yi kawai ta ga Islam ta yi bacci. Komar da ita ta yi ta kwantar da ita, ta je ta buɗe ƙofar ta kira su Amira, ta ce su zauna da Islam, in ta farka su zo su kirawo ta. Aslam kuwa a ɓangaren sa ɗin su kawai ya shige tare ɗakin sa ya wuce ya watsa ruwa ya yi tsaki ganin su Safwan suna ɗakin. Wuce su kawai ya ko magana bai musu bai cire babbar rigar jikin shi ya balle botir ɗin nan ya cire ta, ya ɗaura tawul ya shige ban ɗaki ya sakarwa kanshi ruwa domin jin sauƙin raɗaɗin da zuciyar shi take yi masa. Hakan kuma ya sai da ɗauki tsawon minti 20 sannan ya fito yana tsane kanshi da tawul. Mai ya zauna ya shafa sama sama ya saka shotniga ya kwanta ya rintsa idanuwansa. Safwan ne ya ce, "Haba ango, ka sha kamshi, ya za ka yi irin waɗannan shiga ka sa wannan kaya? Ka san yau ranar ka ce, mu baka faɗa mana wace ce amaryar taka ba ma." Ya ƙarasa maganar cikin zoliya da dariya da shiƙiyanci. Kawai banza Aslam ya rishi domin ya san yadda zuciyarsa take tafarfasa, zai iya yi wa Safwan komai akan maganar nan da ya faɗa masa. Ya daɗa rintsa idanunsa, zuciyarsa ko banda furucin Islam da yake yi masa amsa kowa a kunninsa inda take cewa wai ita ce matar Hero, ita yadda ta tsani Hero har ta fi son mutuwarta a kan shi, ita har gwandama a aura mata maciji, ta san kawai saranta zai yi ta mutu da a ce Hero ne mijinta, gwara ta mutu. Rintsa idanuwansa kawai yayi da ƙarfi ya miƙe cikin ƙarajin kuka ce, "Wallahi ƙarya kike yi, za ki yi da na sanin furucin da kika yi a gare ni, sai gidana ya zame miki tamkar kabari saboda duhu da baƙin cikin da zaki tarar a gidana. Sai gidana ya zame miki kin gwammace ki mutu, zaki tarar da abubuwan da baki yi tsammani ba, zaki yi mamaki." Taken nan kuwa ya yi furucin da bai san lokacin da ya ba, gashin kansa ne ya fara barbazewa, tuni ya hau jifa da komai na ɗakin ya ɗauka ihu. Ni ko da nake gefe na ce tabɗi, to faran maza ya ɓace, alluran sojoji ta motsa, bari ni ma na yi sauri na gefe. Da sauri Safwan suka matso suna subhanallahi, me yayi zafi haka? Jikin shi ne ya soma bari tamkar ɗan gangi ake kaɗa masa. A hankali Amir ya fara magana, "Haba big brother, abin da haƙuri bai bayar ba, rashin safa ba zai taɓa bayarwa ba. Yadda na ji lafuzanka hakan yana nuni akan matar da aka aura maka ce. Kar ka manta fa biyayya ga iyaye wajibi ne, kuma mai yinta ba zai taɓa taɓewa ba. Kar ka manta aljannarka tana ƙarƙashin ƙafan iyayenka. Kaga kuwa komai na duniyan nan mai sauƙi ne, tunda zama ne na temporary. Ka yi ƙoƙari ka gyara permanent ɗinka, ma'ana lahiranka kenan. Yana da kyau ka yi tunani akan haka, ka gyara lahiranka ta yi kyau." A hankali Aslam ya ji hankalin shi yana kwanciya, zuciyar shi tana rage masa raɗaɗi da take mishi, sai kuma ya fara kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Kyale shi kawai suka yi saboda sun san hakan kawai shi zai rage masa zafin zuciya. Safwan ne ƙarfin halin magana ce, "Haba Aslam, ya kake irin wani abu kake kuka sai ka ce ba namiji ba? Abinda baka yi shi a filin yaƙi ba sai yanzu akan common ƙaramin abu zaka tashi hankalinka?" Rinannun idanuwansa Aslam ya ware akan Safwan ya ce cikin shekar kuka da dasasshiyar murya ya ce, "Akan yarinyar nan ne, ƙaramin abu? Ka san kowa aka aura min? To ba kowa aka aura min ba illa aljanan yarinyar nan ta wajen kaka." Wani daɗi ne ya lulluɓe Safwan domin a lokacin ya san duk daren daɗewa sai Aslam ya so Islam a rayuwar shi. A hankali Islam ma ta buɗe idanuwanta da take buɗe wannan jin yadda kanta ya mata nauyi ne. A hankali abin da ya faru ɗazu ya fara dawo mata. Su Kausar ba su san tashinta ba sai kuka da suka ji ne. Da sauri Kausar ta tafi ta kirawo Momi, Amira kuwa ta tafi wurin Islam. Da sauri Momi ta ƙariso wurin tana cewa su Amira su fita su bata wuri, tana cewa, "Haba my daughter, kukan ne har yanzu bai ƙare ba kukan? Ki yi shiru mana kin ji, ki ji haƙuri ki ji me zan ce da ke." Shiru Islam ta yi duk da har a wannan lokaci tana hawaye. Momi ta ce, "My daughter, ki haƙuri ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Ni ma na san an tauye miki haƙƙinki ba kaɗan ba, amma san ba ban zata da ke za a yi auren nan ba saboda daɗin ku bai sanar mana da batun auren ba. Amma ina so ki haƙuri, shawaran da zan baki yanzu a nan shine ki haƙuri ki daure a gama bikin nan lafiya. Na san ba kya son Asalam ko kaɗan, kuma shi ma baya son ki, don duk abin da ya faɗa a ɗazu ƙarya ne." Cikin mamaki Islam ta ɗago kai tana kallon Momi.
Momi ta ce, "Eh, yanzu abin da nake so da ke shine kamar yadda na yi pretending ɗinki, kuma kamar yadda ya pretending ya nuna yana son ki, to ke ma ki yi haƙuri a ƙarisa bikin nan. Da kaina zan saka ya sake ki." Cikin jin daɗi Islam ta ɗago da kanta, hawayen da suke sauka ta sa hannu tana goge su, ta ce dan yanzu babu abin da ya dame ta, dama bai wuce wannan ba inda abin da ya dame ta wannan ƙallagaggen auren da aka yi mata. To yanzu kuma momi ta ce za a sa ya sake ta. Lallai kam. Momi ta ce, "Yawa my daughter na, ki share hawayenki, ba Sagir kike so ba?" Cikin jin daɗi Islam ta ɗago kanta har da murmushi, kuma tuntunan suka lotsa. Ita ma momi murmushi kawai ta ce, "Yawa my daughter, yanzu ki je ki wanka, mai make up za ta zo ta yi miki, an jima za a yi kamu fes." Islam ta ji daɗi a ranta yadda ranta ya daɗi saboda ba ta da sauran damuwa. Ta shiga bathroom ta sakarwa kanta ruwa. Momi ne ta fito ta kira su Amira suka dawo ɗakin. Islam ce ta fito, wanka kawai ta yi, amma idanunta sun yi ja sun kumbura. Amira ce ta ce, "Haba my sister, wai kukan me kike yi ne haka? Kin ga yadda duk kika bi kika zama, idanunki yayi ja suka kumbura." Zumburo baki gaba kawai ta yi ta shagobar musu fuska, ta ce, "Wai aure aka yi mini." Cikin firgici da mamaki suka mai da maganar, "Aure kuma?" Suka maimaita. Siraran hawaye ne suka zubo mata, ta goge ta ce, "Eh." Cikin zakuwa suka ce, "Dawa?" Ta taɓe baki ta ce, "Da Hero." Dariya suka tuntsire da ita suna taɓa baki suka ce, "Taɓe, ashe wai ke ce amaryar ya Aslam da za a yi abu? Lallai Aslam ke da shi za a shalop." Cikin masifa ta tashi ta ɗauko filo ta fara dukansu da shi tana balbalin masifa. Ganin sun mayar da ita mahaukaciya ne suka ci gaba da dariyansu ya saka ta koma ta zauna ta buɗe shafin kuka tana shure-shure. Momi sai ta shigo ita da mai make over ɗin nan. Ganin Islam na kuka ne da sauri ta ƙarisa tana, "Subhanallahi, Islam, kukan ne har yanzu?" Cikin kuka ta ce, "Ba su Amira ne suke min dariya ba wajen na ce ni ce musu matar Hero." Ta ƙarishe maganar da kuka cikin fushi. Momi kai kansu za ta dake su, ko ganin haka ne suka kwasa a guje suka fice daga ɗakin suna dariya. Da ƙyar momi ta samu ta shawo kan da lallaɓa Islam ta yi shiru. Bathroom ɗin momi ta ja ta da kanta ta sake yi mata wanka, sannan ta wanke mata fuska suka fito. Makeup ɗin aka yi wa Islam sosai, ta yi matuƙar kyau, wani haɗaɗɗen material white da touch ɗin pink color. Momi ta ɗauko gown ne na riga ta kama Islam ta sa mata, ta buɗe, ta ɗan buɗe daga ƙasa sosai. Ba ƙaramin kyau ta yi wa Islam ba. Naɗa mata aka yi mata naɗi mai kyau na head makeover ɗin, ya yi matuƙar yi mata kyau ba kaɗan ba. Head makeover sosai ta yi kyau ba kaɗan ba. Fashion ɗin ɗan kunne da sarƙa aka saka mata, shi ma duka pink color ne, da kuma wani jakarta mai kyau momi ta ɗauko mata, shi ma pink color. Da yake takalmin ɗin ma ya yi matuƙar kyau. Islam ta ƙara tsayi ba kaɗan ba, da ke mai tsayi ne, ba ƙaramin kyau ta yi ba duk da fuskanta babu annuri. Momi ta ce, "To ki zauna ki jira ni." A gaban dressing mirror Islam ta zauna. Ganin kyan da ta yi ne har ya fi na safe, amma maimakon ita kanta ta tabbatar kyawun da ta yi har ya fi na safe ma, amma maimakon ta yi dariya ko kuma ta yi murmushi, sai ta karkace baki ta yi tsaki kawai ta ce, "Aikin banza, duk wai akan Hero aka yi min kwalliyan nan." Sai kuma ta ce, "Dama akan Sagir aka yi min auren nan da zan fi kowa farin ciki." Sai ta shagwaɓe fuska. "Allah sarki Sagir ɗina, very soon zan dawo gare ka, ka yi haƙuri domin ni taka ce." Su Kausar ne suka shigo sanye da purple ɗin material, an masa kwalliya da light light pink flowers, sun ɗaura light pink hat. Su ma waɗansu 'yan mata ne daban suka shigo wadda ba za su wuce sa'anninsu ba, su huɗu. Ganin su ne yasa ta haɗa rai suna ta zolayar ta, ta yi banza da su. Momi ta ce, "Ku fito." Suka fito suka saka Islam a tsakiya, rigarta kuma tana sharar ƙasa. Lokacin da su Islam suka fito ya yi daidai da fitowar su Aslam ma, saboda ɗakunan da za su yi kilisa ɗin sun iso, dawakunan ma duka sun iso, masu yi sun iso. Idanuwansu ne suka haɗu cikin na juna. Take ƙirjin sai wani irin bugawa dukansu. Aslam ne ƙirjinsa ya buga, Islam ma haka, amma ita ko a jikinta, illa kawai murguɗa ma baki da ta yi ta ɗauke kanta. Aslam ma kasa ɗauke kansa ya yi gaba ɗaya, har daga can sai ɗauke kansa har sai da suka shiga mota. Safwani ya ƙariso da sauri ya miƙa wa Kausar wani Ɗan saƙo wafa ta 100 guda biyu, ya ce, "Gashi, ku ba wa amaryarmu ɗaya sai ta yi liƙi, kuma ku raba ɗayan nan a tsakaninku." Godiya kawai suka wasar suka yi su Islam ma nunawa kawai su ta yi tamkar bata san akwai wata halitta a wannan gurin ba. Haka aka ci gaba da tafiya. Direba ne ya ja motar su Islam suka bar gurin, domin dama su kaɗai ya rage, kowa ya tafi. Sabuwa ne koma ya gurin su Aslam ya ce, "To mu je ko?" Aslam ya ce, "Mu je." Kallon idonsa kawai ya yi tsaki ya ce, "Mutum sai shegin shishigin masifa." Dariya Safuwa ne ya ce, "Eh, na ji, sai me? Sai mu tafi ai." A cike su Islam suka tar da filin hall ɗin nan ya cika makil akan abin da za a gudanar da kamu. Suna zuwa sauran 'yan mata masu anko suka fito suna yi wa Islam maraba, suka rufa musu baya. Suna shiga DJY ya saki kiɗansa. Su Aslam ma sun yi kilisar su, inda wanda ya zo na ɗaya kyautan lifan aka bashi, na biyu kuma TV plasma, sai na uku shi kuma waya iPhone. Cikin jin daɗi kilisa ta watse, saɓanin ango da yake ta jin ran shi baƙi kirin, tunanin irin azabobin da zai wa Islam yake yi, domin kullum idan ya tuno da maganan nan da ke ƙarƙashin zuciyarsa da ta zuba masa, sai ya ji tamkar a lokacin ta zuba masa maganar. Islam ko bayan an kama ta, mai DJ ne ya buƙaci amarya ta fito ita da ƙawayenta. Taɓurewa kawai ta yi, ta ce ita ba inda za ta fita. Da ƙyar momi ta lallaɓa ta ta fito, amma ni ƙiƙam ta tsaya a filin wajen yadda kawai kuma ta dake ne gaba ɗaya su Kausar rawa kawai suke sosai abinsu. Ai kuwa iyaye da abokanan arziki sun fito. A nan fa aka yi taɓarin naira ba kaɗan ba. Lallai kam. Wata kuwa wato dai wasu kan babu ruwansu da wai wannan yanayin, kai kai kai, sun cashe abinsu. Bayan an ci an sha an yi rabon kyaututtuka, sannan taro ya watse, kowa ya koma gidansa cikin jin daɗi, amma fa banda Islam. Suna komawa gida, Islam ta yi jifa da ɗaurin da aka yi mata na head ɗinta da takalmin nan da jakar. Ta yi juyowa ta ce, "Amira, ni fa ki zuge mini wannan kayan da sauri, zafin nan ya ishe ni." Amira ta zuge mata. Zama kawai ta yi daga ita sai vest da kuma underwear ɗinta. Ta zauna bakin gado. Momi ta shigo riƙe da tire ɗauke da abinci. Kallon Islam kawai ta yi a ranta ta ce, "Islam, ba za ki taɓa girma ba kenan." Wai kallon su Kausar ta yi ta ce, "Da Allah ku je ɗaki, abincin ku na jiran ku, ku je ku ɗauka." Ƙarisowa ta yi ta zauna a gefen Islam ta ce, "Yanzu my daughter, a haka kika zauna? Ke yanzu baki san kin wuce wannan stage ɗin ba ne? Yanzu fa ke matar aure ce, ya kamata ki daina wannan abin." Ta ɗan zumbura baki gaba ta ce, "Amma ki haƙuri." Daga nan bata ce komai ba, don ita babu abin da za ta iya cewa wadda ya wuce hakan, kuma ba abin da ta tsana da ya wuce a ce wai tana da aure. Murmushi momi ta da ƙyar ta lallaɓa Islam ta samu ta ci abinci. Washe gari da misalin ƙarfe 12 aka fara tafiya reception ɗin nan na party da za a yi. Momi ne ta shigo ɗauke da wata leda. Lokacin da an gama yi wa Islam make up, ta zazzaga kayan nan. Uniform ne na sojoji, riga da wando har ma da takalmi. Momi ta ce, "To, yau ɗin nan fa ake yin ta. Dama an ce matar soja ita ma soja ce, ga kayan da zaki saka." Cikin shagwaba Islam ta ce, "Ni fa bana so fa, momi." Murmushi momi ta ce, "Au, to yi haƙuri, kayan Islam." Ta karɓa ta sa. Subhanallahi, subhanallahi. Zan so masoya masu goyo kuma masu buƙatar jin daɗin littafin Goyon Kaka, ku zo ku ga yadda uniform ɗin nan ya karɓi Islam. Ni kan na sha kallo saboda ya yi bala'in yi mata kyau. Ɗan kunnen nan ma da aka sa mata, kai, abin ba magana, ya yi mata kyau. Gashinta kuma da ya sauka har gadon bayanta da takalminta da ta saka. Momi ta ce, "My daughter, my daughter, ke kowane irin kaya kika sama kyau yake miki." Murmushi Islam ta yi cikin jin daɗi. Su Kausar ne suka shigo sanye da wandon sojoji da kuma white t-shirt, sai kuma hula da takalmin sojoji. Suna ganin Islam a gigice, ganinta da suka yi suka ce, "Wow, magana ta gaskiya kin yi kyau, kin ma fi kyau kyau. Kayan har sun fi karɓan ki ma akan yaya Aslam."
Cikin jin haushi Islam ta ce, "To na ji." Kafin ku faɗa Momi ce ta fara faɗa, ta ƙarishe maganar cikin murguɗa baki dan bakinta nan da ya sha jan baki. Dariya kawai Momi ce ta ce, "Islam kenan, baki da dama." Fitowa su Islam suka yi, wata sabuwar mota dal suka gani. Safwan ya buɗe mata gidan baya ce, "Shiga ranke daɗe." Cikin zumburo baki kawai ta shiga, har sai da ta zauna ma wani kamsin turare da ta ji ne shi yasa ta sai saurin ɗago kanta. Aslam ta gani a zaune, fuskan nan nashi a ɗaure ta mawu tamkar bai taɓa dariya ba. Siririyan tsaki kawai ta ji ta ce, "Aikin banza, mutum kullum fuskan shi a ɗaure, sai ka ce wadda aka yi wa bishara da za a ɗauki ransa." Kallon mamaki Aslam ya yi mata domin tsaf ya ji ma abin da ta ce bata sani ba, ita kuwa kanta kawai ta ɗauke. Kausar ce ta shiga gaba, Amira kuwa tana motan Amir, suka wuce country hall ɗin inda za a je a yi casun a can. Lallai ka. Suna zuwa Safwan ya yi fakin da motar shi, shi da Kausar suka fito. Ganin haka Aslam ne da sauri ya janyo. Ganin sun fita ne da sauri kuwa, ganin hakan ne sa Aslam ya yi sauri ya janyo Islam jikinsa, ta faɗo cikin tsananin firgici, ta zaro idanuwanta tana ƙoƙarin ta ƙwaci kanta amma ta kasa. Daɗa matse ta ya murɗe mata baki, wani ihu da ta yi ne abinda ta yi kenan tare da faɗin "Wash" shine kaɗai abinda Islam ta ce tana rarraba idanu tamkar ɓera a tarko. Ya ce, "Ke yarinya ce, na ga ɗanyen nan, ɗanyen jiji da kai da kike ji da shi. Shawaran da zan baki ita ce ki bi ni a hankali a gama hidiman nan lafiya, idan ba haka ba." Ya yi ƙofa kawai ya daka mata wani uwar harara, ya saki kunnuwan nan nata cikin tsiwa ta yi masa kallon up and down ta ce, "In ba haka ba me za ka yi?" Wata damƙa ya kai mata, ta kwala ƙara. Lokacin Safuwan ya ƙaraso ya buɗe wa Aslam ƙofa ya ce, "To ranka ya daɗe, bismillah." Cikin wani izza da jin kai ya zuro kafar shi waje. Da sauri Safwan ya je ya buɗe wa Islam ma ƙofa ta fito, hannunta Aslam ya riko ya matse. Da sauri ta ɗago kanta, wani malalacin murmushi kawai ya sakar mata. Da sauri ta sunkuyar da kai tana zumbura baki. A haka suka ƙarisa cikin hall ɗin. Suna shiga aka miƙe gurin kawai ya haɗu ya tsaru saboda yadda aka yi komai. Dududu mutanen nan ba su fi 200 ba a wannan wurin. Kowa yana sanye da white T-shirt da kuma wando na sojoji, sai kuma manya-manyan sojoji da suke sanye da kayan su na uniform, wasu babu uniform ɗin. Mutane da dama sun yi matuƙar mamaki ba kaɗan ba lokacin da suka ga amaryar Kaftin AU, domin ko kafaɗar shi bata gama kaiwa ba. Suka yi taɓe baki da su. Suka wuce teburin ɗin su General Yusuf Safana inda yake tare da manyan sojoji. Suna zuwa Aslam ya kame ya sara musu wani mugun kallo da ya jefi Islam da shi wadda babu wadda ya kula. Ita ma bata san lokacin da ta kame ba, kwatankwacin yadda ta ga Aslam ɗinta yayi bata sara musu ba. Tuni hall ɗin nan ya ɗau tafi rap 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 saboda ba ƙaramin burge su ta yi ba. Shi kanshi Aslam ya ji daɗi domin ta fitar da shi daga kunya. Ya kamo hannunta suka ƙarisa inda aka tanadar musu domin su. An ci an sha, an yi fati, an yi fareti kala biyu inda General Yusuf Safana ya yi wa amarya kyautar mota. Islam ta ji daɗi sosai don har ta manta da akwai Islam a gurin, sai washe baki kawai take yi tamkar gonar auduga. Misalin ƙarfe 6 taro ya watse saboda akwai dinner da misalin ƙarfe 8 da za a yi. Sun koma gida, Aslam ya yi ficewar sa, Islam ma haka, kowa ya yi faɗinsa. Da yake Safwan ne ya kalli Kausar ya ce, "Ƙarfe 8 ku zauna cikin shiri domin ba na son African time." Kausar ta ce, "To." Islam da gudu ta shiga faɗin Momi. Zaune ta tarar da ita cikin falo ita da mutane. Da gudu Islam ta faɗa cinyar Momi tana tsallen murna. Momi cikin jin daɗi ta ce, "'Yata, wannan wani irin farin ciki ne haka?" Momi ta limshe ido tana murmushi, sai ta buɗe idonta. Miƙewa Momi ta makullin mota ta nuna Momi, ta ce, "Makullin mota na gani, na menene?" Daɗa rungume Momi ta ce, "A wajen reception ɗin nan ne wani ya bani kyautar mota." Cikin jin daɗi Momi ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." ‘Yan ɗakin duka suka amsa da amin suna taya ta farin ciki. Sannan ta tashi ta tafi ɗaki. Alwala kawai ta yi, sannan ta yi sallar la'asar da magariba. Kwance take akan gado don su Kausar suna zaune, su kuma make over ta yi musu.
Kwalliya. Amira ce ta ce, "Sister, ki tashi ki wanka mana, kina ji ana kiran sallar isha fa. Kin manta cewa bana son African time ne? Kuma su ma fa sun ce ba su so." Tsaki kawai Islam ta ce, "To aikin Allah ne da za a dame ni? Ni fa wallahi kun ga, karfa ku dame ni, wallahi fa ku bi ni a hankali, idan kun san yanzu nan ruwa ba sa'an kwando ba ne, mota ce da ni, gwanda ma ku bi ni a sannu ku samu na dinga ɗiban ku mu je makaranta." Shewa suka dinga yi suna amaryan Kaftin AU. Wani mololo da kututun bakin ciki ne da ta ji a ranta. Tsaki kawai ta yi ta sau kada kan sallayar ta yi sallan isha'i. Lokacin har an gama wasu Kausar kwalliya, sun saka blue lace da kuma red a jikinsa, inda za su saka red ɗin head na ɗauri. Suka sauka suka tayar da sallah. Islam kuwa tana idarwa ta shige bathroom ɗin domin yin wanka. Bayan ta fito daga wanka ne ta yi make over ta zauna ta tsantsara mata, mai make over ta zanna ta tsatsara mata make up ɗinta. Wani haɗaɗɗen gown ta yi mata na material yellow, material ne yellow mai raga bibbiyu ta saka, aka yi mata wani irin landing da kuma wani irin yadi mai walwali blue color. Tuni ta ɗauki sheƙi da ƙyalli, su kansu sun yaba da kwalliyar nan nata ba kaɗan ba. Kai jama'a, ku hasko min farar mace cikin yellow ɗin kaya, ga kuma blue, wani irin naɗi da aka yi mata da kuma dark blue. Ka abin ba magana, an masa ratsi da kuma yellow. An yi fakin ɗin gashin nan nata da blue ɗin ribbon yana lilo a baya, ga kuma wani arnin fashion ɗan kunne da sarƙa shi ma da kuma blue stone wadda aka yi masa haɗi da yellow. Ta saka awarwaro na gold, sai kuma fashion ɗinta da kuma jakanta duka blue. Subhanallahi, kai irin wannan haɗuwa da Islam ta yi ɓata lokaci ne idan aka ce zan lissafo muku shi. Wajen ƙarfe 8:30 aka gama kimtsa ta. Aslam kuwa yana can cikin mota, in banda tsaki babu abin da yake, yana duba agogo, domin a rayuwarsa ya tsani African time, ko kaɗan tsarin bai masa ba. Shi ma dan kawai sanye yake cikin wata rantsatsiya haɗaɗɗiyar shadda gold brown, yana sanye da hula zanna bukar, ita ma golden brown ne da ke kwalliyar zare brown. Su ma kanshi ta yi matuƙar haɗuwa, ta sha gyaran suman kanshi ma sai ƙyalli take. Haka sajen shi nan ya kwanta luf luf kan kyakkyawan fiskan shi. Tsintsiyar hannun shi ɗaure take da agogon Rolex na zallar azurfa. Kafar shi kuwa tana sanye ne cikin wani combat boot baki. Kamar jiya ma Amira da Kausar 'yan matan hutu ne suka sako Islam a tsakiya, hannunta na dama. Haka ma a ɓangaren hannun hagu mutum uku, ɓangaren dama uku. Lokacin da suka fito, wani irin faɗuwar gaba da Aslam ya ji saboda irin kyawun da Islam ta yi, tamkar wadda aka yi wa wankin inji. Kokonto ya shiga yi akan ita ce ko ba ita ba ne, har suka ƙaraso motar bai ma sani ba. Kamshin turarenta ne da ya ji wadda shi ya ankarar da shi da daɗin turaren. Daga nan kuma ya ɗauki kai ya tamke fuskansa. Islam ta haɗe baki ta ce, "To ko tunanin mai hero yake yi ne? Oho." Safwan ne ya kalli Kausar ya ce, "Ya aka yi ne kuka ɓata mana lokaci?" Kausar ta ce, "Wai Islam ce bata yi wanka ba sai da aka yi sallar isha'i, kuma ta san shirinta akwai shi da ɓata lokaci." Safwan ne ya ce, "Ashe laifinki ne amaryarmu, kika ƙi yin wanka da wuri." Banza Islam ta yi masa tamkar bata san da ruwan mutum a wannan wurin ba. Aslam kawai tsaki yana jin bakin ciki akan shishigin da Safwan yake wa Islam. A haka suka karisa inda za a yi bikin. Suna zuwa, Safwan ne ya juyo ya je ya ce, "My friends, please just give me 5 minutes." Ya fice shi da Kausar tattaro musu anko. Aka je aka yi masu anko. 'Yan matan nan suka yi, suna fita suka shiga suka tattaro mata masu anko ɗin duka suka yi. Sanye suke da sky blue lace da kuma dot ɗin red a jiki. Mazan kuma suna sanye ne da sky blue ɗin shadda da hula red. Kai, gaskiya sun yi bala'in kyau. Ƙarisowa suka yi zuwa wurin sanye da black suit. Baya kuma kowace mace jere da namiji suke tafiya tare da namiji. Suna tafi ana watsa musu kyalkyali, ana watsa musu kyalli da kuma spray na amare. Kumfa kuwa sai tashi take yi. Tuni masu ɗaukar hoto da masu bidiyo coverage suka fara aikin ɗaukar nasu. Suna shiga hall ɗin kuwa Islam ta ji ƙirjinta wani irin bugawa da ƙarfi. Tuni ran Ta rasa mai ke damunta, ta rintsa idanuwanta. Police band kuwa tuni ya hau dukan ganga, duk 'yan hall ɗin nan suka miƙe saboda girmamawa a gare su, amarya da ango. Sagir ma da yake gefe kuwa cikin wani tsananin baƙin ciki da ya turnuƙe shi, wai yau Islam ɗin shi ce take auren wani ba shi ba. A hankali suke tafiya cikin yanga tamkar masu tausayin ƙasa, da yake rigar Islam yana jan ƙasa. Ban sanya aka yi ba, kawai sai na ga tana ƙoƙarin faɗuwa. Cikin abin da bai wuce ƙiftar ido ba, Aslam ya ɗaga ta sama tak tamkar ya ɗauki ‘yar bebi. Tuni hall ɗin nan ya ɗauki sowa da ihu, sai jin tafi kake yi raf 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 raf. Riƙon da ya yi mata ne da kuma irin ɗaukan da ya mata tamkar jarirai. Jaririya ne kuwa, ai kuwa da wani ta wani irin lafewa a ƙirjinsa har sai da suka ƙarisa gurin da aka tanadar musu domin su yi ajiye ta. Wani irin kallon ƙasan ido ya yi mata a wulaƙance, ce, "Banza, kin ji jiki mai daɗi har da wani langwabewa kika yi, wadda da a gida muke sai na ƙara wanka miki mari. Idan da a gida ne ma wanka kuma zan yi bayan mari." Bakinta ta murguɗo masa ta ce, "Wani ne ya sa ka ɗauke ni? To da ka ɗauke ni ɗin?" Kawai kanta shi ma ɗauke kansa kawai ya yi. MC ne ya fito ya yi wa amarya da ango barka da zuwa, sannan ya kira sunan Safwan ya ce ya zo ya bada tarihin ango da amarya. Ya fito ya fara bada tarihin ango da amarya da yadda soyayyarsu ta fara da amarya da irin mugun son da ango yake yi wa amaryarsa. Nan take guri ya ɗauki tafi da sowa. Cikin mamaki Aslam yake kallon Safwan saboda irin ƙaryan da ya shirga masa. Sannan aka kira Amira, ita ma ta zo ta bada tarihin amarya. Ita ma dai kamar yadda Safwan ɗin ya ce Aslam na son Islam, ita ma hakan ta ce. Islam kuwa dan bakin ciki ji take tamkar ta kurma ihu. Nan ma tafi aka sake ɗauka. Wasu 'yan mata ne da suke zaune da ƙyar ɗayan ta ce, "Ni fa wallahi ƙawata na yi mamakin matar Kaftin AU, dan Allah dube ta fa, ko kirgen dangi ma bata fara ba." Tsaki kawai ɗayan ta da ƙyar ta ce, "Ina jin fa haskenta ko kuma fari da gashin nan nata ne ya ruɗe shi." Da ƙyar ɗayan ta taɓe baki ta ce, "Ai na ji an ce auren zumunci ne domin cousin ɗinsa ce." Da ƙyar ɗayan kuma ta kuma cewa, "Ko da na ji mana, amma a ce yana babban yaro kuma haka ba kayan hutawa, babu kayan hutawa a jikin matarsa. Ina jin zan gwada sa'ata." Ɗayan kuma ta ce, "Ina bayan ki ƙawata, ki gwada, Allah ya baki sa'a." Ta wani far da idanunta tamkar na ƙwarƙwata ta ce, "Amin." Haka dai aka ci gaba da hidimar biki, an ci an sha an gama komai, an yi komai da komai. Kowa dai abin da yake so yake ɗiba, ba irin kayan more rayuwar da babu, kama daga kan na ci da na sha. A can gefe ne na hango zugar mutane masu kowa na nan masu farin ciki suna tayawa, kowa na cin abin da zai ci, suna kwasar garar girki. Bayan gamawa ne aka buƙaci amarya da ango su fito filin rawa. Islam kuwa ƙi ta yi sam, kicin kicin da ya fuskanta ta yi ta zumbura baki gaba. Aslam ne ya matsar da bakin shi daidai kunnen ta ya ce, "Yaya ‘yan mata, za ki tashi ne ko sai na ɗauke ki?" Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, kashe mata ido ɗaya kawai ya ce, "Eh mana, maimaita abin da ya faru ɗazu zan yi." Ai Islam bata san ma lokacin da ta miƙe ba. Murmushin gefen baki kawai Aslam ya yi yana kaɗa kai yana jefan Islam da wani shi'umin kallon da ni kaina na kasa fassara muku shi, domin fassara ma kaina ba bare in fassara muku. Tashi suka yi a hankali suke takawa. Jin Islam ta yi, Islam ji ta yi Aslam ya riƙo hannunta, ita dai banza kawai ta yi da shi, a ranta tana cewa, "Jarababbe, gobe za mu rabu da kai ai, sai dai ka tare da wata matar." A haka suka ƙarisa filin rawa, dukkaninsu a tsaye suke ƙiƙan, babu irin ɗan motsa jikin nan ko wani juyawa. Nan fa ‘yan uwa da abokan arziki suka zo suka fara barin nerori. In ce tabɗe, kaga mutane da barin kuɗi haka tamkar ba su san zafin nema ba. Sagir shi ma tasowa kawai ya zo ya fara yi musu liƙi. Islam cikin tsananin mamaki take kallon shi, jikinta duk yayi sanyi, shi ma jikinsa a sanye yake.
Da anko ɗin da aka yi na maza, blue ɗin nan, shadda da hula da kuma red, sai kuma ya yi matuƙar masa kyau, sai raurau da idanu, tana son yin kuka. Aslam ganin yanayin da Islam ta shiga ne ya yi yayin da ta ga Sagir, tuni ya jiran shi ya ɓaci, zuciyar shi tana masa zafi saboda tsabi ya gane cikin zafin, ya gane haka cikin zafin nama ya kamo hannun Islam suka juya suka bar filin rawar. Zaune suke a gurin da aka tanadar musu. Aslam ne ya ce, "Me wannan banzan yake a gurin nan? Uban waye gayyace shi?" Wani shaƙiƙe kawai ta yi ta kalle shi ta ce, "To sai na ji matsa tukunna zan amsa maka tambayar ka." Magana ta ƙarshe kenan ta da ta murguɗa baki, ƙaramin bakin nan nata. Wani shi'umin murmushi kawai Aslam ya ce, "Ina tausaya miki yarinyar nan, domin duk lokacin da na damƙe ki a hannuna ba za ki ji daɗi ba." Murmushi kawai ita ma ta yi ta ce, "Lallai ka. Ina dai gaya maka, sai dai mu tausaya wa junanmu, domin ka san game ɗinmu ne da kai. Ba mu taɓa tashi 1-0. Kai ka sani, sai dai mu tashi draw." Cikin tsantsan mamaki ya kalle ta ya ce, "Wato kina ga zaki iya game da ni?" Zai yi magana na gaba kuma sai ya ji MC na sanarwa, yanzu amarya da ango za su yanka kek. Ƙofa kawai yayi suka miƙe tare suna ƙarisowa gurin. Wani haɗaɗɗen kek ne kalan shi white and pink. Aka ba su wuƙa, aka irga musu uku, sannan suka yanka kek ɗin. Kowannensu fuskan shi a tamke. Aslam ne ya fara ɗauka ya saka Islam a baki, sannan ya bata lemu. Tuni aka ɗauki tafi. Murmushi Islam ta yi a ranta ta ce, "Za ka sani." Ita ma ta ɗauko wani ƙaton kek wadda ya fi ƙarfin bakin shi. Aslam ganin sai da ya hakan sai da ya rankwafo Islam ta samu damar da za ta saka mishi kek ɗin a baki, shine kawai ya saka shi yanke hukuncin ɗaga ta cak. Ba zai sunkuyo ba, hakan ne ya sa shi ya ɗago ta. Islam bata ankara ba sai kawai jinta da ta yi an ɗago ta sama. Aslam ne ya jefe ta da wani irin murmushi wadda ni kaina na rasa gane ma'anan murmushin nan. Ita ma sai kawai ta mayar mishi da shi. Ta buɗe baki, ya buɗe baki kawai sai zai ta danna masa wani katon kek da ya fi ƙarfin bakin shi. Da hanzari ya diro ta a ƙasa saboda yadda ya yi ya kasa tauna kek ɗin. Tuni guri ya ɗauki sowa da tafi, ji kake ana tafi. Islam ko da ta fakaici idon mutane sai ta yi masa gwalo. Wani irin mololin bakin ciki ya tokare shi. Aslam ya ji ya turnike, bakin ciki ya turnike shi. Misalin 11 taro ya tashi, kowa yana cikin farin ciki. Aka yi rabon kyaututtuka. Safwan ne ya mayar da su Islam gida, yana ya gano fa yau amaryar ɗin Allah dai ya sa an tashi lafiya. Ita dai banza kawai ta yi masa, yana ta tsokananta amma bata ma kula shi ba. Yana zuwa ko saboda bacci da take ji ne, suna isowa ta shigewar ta faɗin Momi. Aslam ko suna shiga faɗin su, kayan ya cire ya faɗa ya wanka. Yadda daddaɗan ƙamshin Islam ne ya biye dame shi a jikin shi saboda ɗaga ta da yayin nan, abin da ya ɓata mishi rai kenan saboda ɗaukar ta da yayi. Har ya fito daga wanka ƙamshin nan na nan a jikin shi. Tsake ya ce, "Wai wannan wani irin mayan turare ne haka?" Kwanciya kawai ya limshe idanuwansa, duk da kuwa ba bacci yake ji ba. Hiransu da Safwan suke yi wadda gaba ɗaya ta ishe shi. Safwan ya ce, "Kai abokina, wallahi kalan soyayyan ku fa kai da Islam ta daban ne, ta yi matuƙar burge ni. Kaga wani kallon love da kuke wa junanku da shi?" Banza kawai ɗaya da shi bai tanka mishi ba, saboda ya fahimci Safwan so yake ya tanka mishi. Safwan jin Aslam ya yi masa shiru ne ya sa shi ci gaba da maganar sa, "Ya abokina, ba ƙaramin burge mutane kuka yi auren nan ba fa. Gurin nan ya haɗu cikin zafin nama ka ɗaga Islam kek tamkar ka ɗaga ta cek tamkar ka ɗauki wani baka ɗauki komai ba." Bai ƙarisa maganar ba Aslam ya taso cikin ihu ya ce, "Enough is enough, ya isa. Na gaji da jin banzan maganganun nan naka. To in na yi mata kallon love ɗin laifi ne, ko kuma in na ɗauke ta haramun ne? Na ga matata ce. Please don't disturb me again, ya isa." Wata dariyar shaƙiyanci kawai Safwan ya shiga yi ya ce, "Haka nake son zai angon Islam." Cikin kufula Aslam ya juyo da niyyar ya naushi Safwan. Lokaci guda kuwa Safwan ya tashi har ya kai ƙofa. Tashi Aslam ya je ya saka wa ƙofar key ya kulle, ya dawo ya bar shi. Wannan kenan.
Daga littafin Goyon Kaka, littafin Umma Yahaya Musa. A lokacin kai amarya ma a mota, Islam sai gunjin kuka take yi. Su Momi sun yi sun yi da ita ta yi shiru, ta ki, har dai suka gaji suka haƙura suka barta. Gidanta da yake Nasarawa GRA aka kai ta. Gida ne ginin tsarin Turawa, tun daga komai nasa, daga falon harabar gidan abin kallo ne, domin kwalta ce a shimfiɗe tun daga bakin gate har zuwa inda za a zai sada ka da parking space. Daga gefe kuma grass carpet ne shimfiɗe da kuma wasu flowers masu kyau da ƙamshi. Akwai wurin hutu a gidan da yake ɗauke da shuke-shuke masu kama da mango, ga kuma goba, ga dai apple dai da dai sauransu. Akwai swimming pool tun daga wajen gidan. Abin more rayuwa dai babu abin da babu. Daga can gefe kuma wani haɗaɗɗen dining table ne. Akwai ƙofofi guda huɗu. Kicin ne mai ɗauke da store cikin shi. Akwai kuma shi ma irin fadar haɗuwar nan, komai ya haɗu. Kai, idan na ce zan tsaya muku bayanin shi ɓata lokaci ne. Sannan komai ya haɗu. Akwai store, komai na kayan abinci a ciki yake, an zuba shi. Abba ne ya zuba, a cewar shi gara ya yi wa Islam komai. Ƙofofi biyu kuma, bedroom da toilet a cikin kowanne yana ɗauke da wasu haɗaɗɗun komai. Ga gado an mata wani irin yanayi. Amma fa 'yan Najeriya sun yi bala'in yin kyau, domin in ba faɗa maka aka yi ba sai ka zata 'yan ƙasar waje ne suka yi, domin har ma furnitures ɗin kamfani ne ba baya ba ne wajen ƙera gidaje tamkar 'yan waje. To a nan fa suka yi odansu. Ɗayan kuwa wata irin security door ce, ita ce za ta sada ka da ɗakin da zai kai ka zuwa sama. Gani nai duk an tsallake ɗakunan nan, an haura sama, an haura da Islam sama. Shi kanshi ɓangaren da aka haura da ita abin kallo ne saboda yadda aka ƙawata shi. Ya salam, shine abin da kaɗai na iya furtawa saboda haɗuwan da wurin yayi, saboda tsaruwar falon nan ba ƙaramin haɗuwa ya ba, yayi bala'in kyau. Kujeru ne 'yan Dubai, dark and light, ga kuma komai da wani TV plasma screen touch. Akwai wasu manya-manyan home theater, akwai satellite, da kuma gefe guda akwai komai da za a buƙata. Cewa na lallai kam nan ake kira da aljannan duniya, gurin daɗi na garin daɗi na nesa, ungulu ta hango masai. To fa, su ma wasu haɗaɗɗun ƙofofi ne guda uku a jere reras. Na ga ɗaya an murɗa shi, wai saura kaɗan numfashi na ya ɗauke saboda ganin wani tamfatsetsen gado da na gani wadda ya shanye kusurwa ɗaya ta ɗakin. Irin royal bed ɗin nan ne tamkar na sarauniyar Ingila. Kai kanshi yake shimfiɗe da wani haɗaɗɗe tsararren bedsheet. Filon da yake kai ma kuwa sun kai 10, kama daga mai sweet, mai triangle da dai sauransu. Wata tamfatsetsiyar wardrobe ce da na gani a gefe wadda tsayinta ya kusa taɓo POP ɗin da aka yi wa saman ɗakin ɗin. Kai, abin nan fa ba magana. A gefe guda ga wani haɗaɗɗen madubi da aka cika shi da kayan make-up. Kai, masha Allahu, gida ya yi tsari. Tsakiyar gadon kuwa an nan ne fa aka ajiye Islam a tsakiyar wannan gadon. Ai kuwa sai na ganta tamkar wata 'yar tsuntsuwa. Har lokacin ma Islam kuka take yi tamkar ranta zai fita. Su Kausar ne aka kirawo mata, ganin nema yadda ya ɗan saka ta ta daina kukan. Islam ne na hango ta ta baje akan gadon ita da su Amira, ta warware lafiyar ta, tana so ta bi lafiyar gado. Gefe ɗaya kuwa suna hira har ma da kyalkyalewa da dariya, tamkar ba ita ce take kuka ɗazu ba. Kiran sallan mangariba da aka yi ne sa suka tashi suka yi alwala suka fito. Wato shi kanshi ban ɗakin an kashe masa kuɗi ba kaɗan ba, dukiya ba kaɗan ba. Lokacin kuma mutane suka fara watsewa, gidan ne ya zamana daga Momi sai su Kausar, dan an ce amarya ma ta tafi ita kaɗai, ita da kaka. Islam sai ta fara raba ido tana, "Ya na ji gidan nan shiru ne?" Murmushi Momi ta ce, "Ai sun tafi." Islam ta shigo fuska ta ce, "Momi, amma ku a nan za ku kwana ko?" Murmushi kawai Momi ta yi, amma bata mata magana ba. Don haka.
Ni ma zan dakata a nan don jin yadda za ta kasance, sai ku biyo ni a cikin littafin Goyon Kaka, littafi na gaba kuma littafi na biyar, don jin yadda za ta kasance tare da ni naku mai nishaɗantar da ku, littafin da ya samu rubutowa daga Umma Yahaya Musa. Don haka sai ku biyo ni a ci gaban labarin don jin yadda za ta kaya a zaman auren Hero da kuma Islam da Aslam. Lallai kam akwai babban rikici fa. Ya zaman auren zai kasance kenan? Ko ma dai yaya ne? Ku kasance da ni a littafin Goyon Kaka, littafi na biyar, don jin yadda za ta kaya gare ku.